To alhamdulillah, yan uwa da Allah muna yin neman afuwa saboda katsewa da muka samu ta network. So insha Allah tabaraka wa ta'ala kai tsaye za mu dora daga kan gabar da muka tsaya. Abinda muke magana a kansa shine yan ɗariƙa da aka samu sun zo da sunan za su yi martanin lecture da aka gabatar akan yan haƙiƙa. Sai suka bige da cin mutunci da cin zarafi da wulaƙanci. To su sani cewa wulaƙanci da cin mutunci da ƙazafi a gidansu ya ƙare. Mun karanta yanzu daga cikin littafin shehin su Jawahir Rasail juz'i na 1 shafi na 32, mun ji yadda ake zargin sa da sihiri da kafirci da fasikanci. So wannan su sani ba manhaji ba ne ba na addini, kuma ba abu ne da yake mai kyau ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kai tsaye wanda za mu shiga cikin abin da yake na karatu a karamakallah, da akwai bayanin da ɗaya daga cikin malamanmu da suka gabatar da muhadara yayi akan cewa shehinan ɗariƙa suna da aƙidar fifita shehinansu ko waliyansu akan annabawa. Akwai wanda ya fito inkari ya ce ƙarya ne, ba su yadda ba, asali ma su suna ganin annabawa suna gaba da kowa da sauransu. To wannan ta sa muka ce to bara mu masa misali, mu masa ishara, mu ce ga guri da shehinanka suka fifita. Muka ce bara mu nuna guri, mu nuna musu cewa ga gurin da shehinansu suka fifita shehi akan annabi. Mafi ƙaranci za su gane cewa wancan da ya fito ya hayaniya ba karatu ya ba, ya so ya musu ƙarya ne, ya rufe musu gaskiya dan kada su ganta. Amma mafi ƙaranci ka ce a cikin fahimta ta ɗariƙa ba a fifita annabi, ba a fifita waliyi akan annabi. Me yasa to Shehu Tijjani ya ce kaza? Me yasa aka ce kaza kan Shehu Tijjani? Sai ka zo kai bayanin sa. Amma kada kai buris kuma uwa baka ji shi ba. Kana makalla akwai Shehu Atiku Sanka. Akwai Shehu Atiku Sanka. Bara malam ka ji sa zo karanta mana. Naga dai abin nasa yau. Kaga yadda muka tsara karatun mu zai bata shi wallahi. To bara mu karanta daga cikin diwanin Shehu Atiku Sanka, Hadiyatul Ahbab wal Kullan, shafi na 65. A shafinsa na 65 Shehu Atiku yake cewa maqamatu kullil anbiya'i aliyya, maqamin dukkanin annabawa maɗaukaki ne, babba ne. Sai ya ce maqamu Abil Abbasi a'la wa akbar. Maqamu Abil Abbasi a'la wa akbar. Maqamin Shehu Tijjani shi yafi girma kuma shi yafi ɗaukaka. Karanta wannan baitin na farko malam, gwari gwari, kalma kalma, har
wato abinda salamu alaikum, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Mu ba ma son a dinga ha'inci ana coge.
Wato abinda kullun abinda muke gaya wa yan uwa, wato muna so ne ku dinga fahimtar abin da manyan shehunanku na gaba suka rubuta da hannunsa a cikin littafi. Kaga a nan wajen kamar yadda Malam Anas Allah ya saka ma da alkhairi ka karanto kace maqamatu kullil anbiya'i aliyatun, maqamu Abil Abbasi a'la wa akbaru.
Akan maqamul anbiya.
Sai ce maqamomin duk wani annabi.
Al-anbiya akan ba.
Al-anbiya.
Annabawa. Kuma shine
maqamin duk wani annabi. Yace aliyatun maqami ne mai matsayi. Amma idan ka kwatanta shi da maqamin Abul Abbasi, sai ce maqamu Abil Abbasi. Abil Abbasi shine Shehu Tijjani a nan wajen. A'ala, idan aka ce wana aliyun, wannan kuma aka ce a'ala, sigatu tafdil, ma'ana shine mafi kololuwa, wa akbaru kuma yafi girma Akan maqamin annabawa.
akan maqamin annabawa.
Wannan ai gwaru-gwari ne, babu wani wanda zai zo ya yi maka wani diddike da ninnike a nan wajen. Gwaru-gwaru abin ya fito. Kuma abin da ya sa tunda wanda ya faɗa ɗin yake ƙoƙarin raddi, ni ba na so mu ɗan shiga da shi cikin manya-manyan littattafai, ba sanin su ba. Wato mu bar shi a waɗannan na kusa-kusa.
Idan aka yi masa gwari-gwari, gashi maqamatu kullil anbiya'i aliyatu, maqamu Abil Abbasi a'la wa akbaru.
To.
Ka gane? To gashi nan gwari-gwari, me ake nufi da wannan?
Ya zo yi bayani.
Ya zo ya bayani, shikenan. Sannan kuma Wato Malam, bayan wannan, ai bayanin cewa wai matsayinsu ya fi na annabawa cike yake a littattafan.
cikin al-Ifadatul Ahmad. Ko al-Yaqutatul Farida.
Wallahi inda a ce wannan kawai darasin zamu yi ko idan muka da Sigogi kala-kala.
Kuma da sigogi kala-kala.
Yanzu misali, Shehu Tijjani da yake cewa wa yashabuhu lithnaini ma'a yaumi juma'atin wa ma'ahu minal amlaki iddatu sab'atin likatabi asami man yarahu bi ruqatin wa annahu min ahlil jinani bi ru'yatin. Yace wa yashabuhu lithnaini, manzon Allah fa yake nufi, yana tasowa daga Madina ya zo wajensa duk ranar Litinin da ranar Juma'a. Yanzu tasowa wani ya taso ya zo wajenka duk Litinin da Juma'a, me yake nufi?
Gaskiya ne.
Yanzu malam, in za mu tafi wajen malamanmu, mu muke zuwa ko su suke zuwa?
Mu ne muke zuwa mana, malam.
Mu ne muke zuwa ko? To shi manzon Allah ne yake zuwa wajensa.
Ka gani, malam ya ce bari mu kammala.
Kaga saboda haka kuma wa ma'ahu minal amlaki, har mala'iku ma sai sun raka. Saboda haka abubuwan suna da yawa idan aka ce za a dinga kawo wannan a wannan maudu'i.
To alhamdulillah, yan uwa masu albarka, wannan kaga hujja ce yanzu ta tsayu akan duk wanda yake da rabon karɓar gaskiya, kuma dama ba da wani kulli yake bibiyar al'amura ba, musamman wanda suke ɗariƙar Tijjaniya. An yi bayani akan cewa malaman ɗariƙa na fifita shehinansu akan annabi, akan annabawa. Wani ya zo ya inkari. To wannan da ya inkari ga tahaddi zuwa gare shi. A cikin wannan diwanin na Shehu Atiku gashi ya faɗa, ya ce muƙamin annabawa suna da ɗaukaka, amma muƙamin Abul Abbasi a'ala wa akbaru, a shafi na 65. Muƙamin Shehu Tijjani ya fi na annabawa girma. Kaga wannan ƙarara ne a zahiri. Da Allah muna ƙalubalanta sai zo i bayani. Wannan kuma wajibi ne ya zo yayi. In ba haka ba munafiki ne shi. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, malam, akwai maganganu a cikin littafai kamar da kai ishara, kamar cikin Al-Yaqutatul Farida da sauransu, irin su Jawahirul Ma'ani, irin su Al-Ifadatul Ahmadiyya, akan cewa Shehu Tijjani yana da muƙamin annabawa guda 40. Shehu Tijjani yana da muƙamin annabi guda 40. Ita ma mun ƙalubalance shi ya zo ya sharhinta me ake nufi. Wannan ba fifitawa ba ce? Ya koma cikin Alkunakiriya ta Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim yana cewa rafaqani min kaulahal aminu fa huwa aminullahi la aminu wa min dakaru hina tirtu jaa khairul wara wa batini adaa. Yace annabi ya masa rakiya. Wannan ba nau'i ne na fifita shi akan annabi ba, akan cewa annabi ya zo gurinsa ya yi masa rakiya. Maganganun suna da yawa. Ya koma cikin littafin Tambihul Askiya. Akramakallah ya shek, ya koma afwan, bari in faɗo wannan sai in baka. Tambihul Askiya cewa yayi annab wilaya kala biyu ce a muqaddima. Wilaya kala biyu ce, akwai amma akwai khassa. Yace wilaya amma ta fara ne tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Isa. Wilaya khassa kuma daga kan Annabi sallama ta fara zuwa Shehu Tijjani. Tsakanin wilaya khassa da amma wace ce babba? Khassa wace ita ce ta annabi. To Annabi Adamu zuwa Annabi Isa waliye ne amma ammawa. Shine har wani malami ya taɓa yin rubutu idza kana al-anbiya wa awaman. Eh, ya taɓa, ko wani malamin da ya taɓa musu raddi akan wannan gabar. Yana cikin Tambihul Askiya. Wannan ba nau'i ne na saboda haka me wannan maganar malam muna kalubalantar sa. Ya zo ya bayani na wannan matsayar, sannan ya faɗi yadda aka yi waliyya ta kai Shehu Tijjani ta zama khassa ta Annabi Adamu zuwa Annabi Isa, duk annabawan nan tasu ta zama amma.
Wato Malam Anas, abin da nake so na faɗa.
Na'am.
Ina da ɗan kalma.
A ranar tashin alkiyama ma fa. A wannan bigiran da kake faɗa, a ranar tashin alkiyama, Shehu Tijjani fa shine shugaban kowa ba.
Ina zuwa, to ina da
To abin da yake faɗa imana Addurratul Kharida.
Sauran annabawan da suke gurin.
To gashi a cikin Addurratul Kharida, sharhi na Yaqutatul Farida.
Ka je mujalladi na 1 shafi na 105, ina jin in ban kuskure ba. Yace iza jama'a Allahu khalqahu, idan Allah ya tara halittarsa, halittar Allah ta annaba sun shiga ko ba su shiga ba?
Kowa ya shiga.
Yace fil mawqif, a ranar tashin alkiyama, yunadil munadi, mai kira zai kira bi a'ala sautihi hatta yasma'ahu kullu man fil mawqif.
Kowa.
Kowa duk wanda sai ya ji, ce ya ahlal mahshar, ya ku waɗanda aka tara, haza imamukum.
Shehu Tijjani.
Haza imamukum. Me ake nufi da imam?
So su sharhi.
Zo su sharhi.
A ban musu.
Allazi kana madadukum minhu, wanda madadinku gaba ɗaya daga wajensa ne.
To.
Wannan dan Allah bai fito ƙarara ba har tashin alkiyama.
Su malam wato munafukai ne mutanen nan.
Mu ƙyale sa haka malam.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan gaba ta
‘Yan uwa masu daraja, wato ni ɗan tambihin da zan yi a wannan bayanin nasu, na ‘yan uwa na malumma na kuma, shine wannan aƙidar, asalin wannan aƙidar da Shi'a aka santa, fifita ahlul baiti akan raguwar sahabbai.
Gaskiya ne.
Suka shigo suka sanya wasu abubuwa na ƙarairayin su. Amma abin da malamai suka yi ittifaki na musulunci akan sa ba su saba ba, shine ba wani mutum da ya taɓa ji in ba daga Shi'a ba. Daga Shi'a aka fara samun wannan cewa ka fifita wani sama da annabin Allah. Suka zo suka fifita Sayyidina Ali, suka yi dai abubuwan da suka yi. To sai sufiya kuma sai suka zo suka ari wannan daga baya, har kuma sai suka fi Shi'a din ma barna. Dan idan ka ɗauki Sayyidina Ali, aƙalla za ka ce sahabin annabi ne, amma sai ka ɗauko wanda shi ko farcen kofatan sahabin annabi bai kai a daraja ba, kuma ka fifita shi. Shi yasa akwai ayoyi da za ɗalibai ƴan uwana za su iya kalla sai su yi hukunci. Aya ta farko Allah yake cewa wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai Allah ya ce minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Idan muka kalli wannan ayar, wanda yawa Allah da'a, sai aka ce ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan aya ta nuna kololuwa shine Allah tabaraka wa ta'ala, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ƙara yi mana bayani dan mu gane gwari-gwari. Sai aka ce minan nabiyina, kaga annaba gaba ɗaya kenan. Sai aka kawo siddiƙai, sai aka kawo shuhada, sai aka kawo salihan bayi. To wasu malamai suka ce wannan za a kalle shi alal tartib. Kenan Allah shi ne Allah ƙwallin ƙwal, babu sama da shi. Sannan waye? Annabawan da Allah ya aiko. Annabawan nan malamai sun yi ittifaki mursalai ɗin nan guda biyar babu sama da su. Da haka kuskure ne babba ka fifita wani mutum akan wa'annan annabawan. To ba ma annabawa ba, a lokacin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce ba ma fifita Sayyidina Abubakar akan kowa in ba Annabi Muhammad ba. Mun yadda Sayyidina Abubakar shine babba a cikin sahabbai kaf, sannan Sayyidina Umar. To wato maguzanci ne yau ka ɗauko wani mutum ka ce ya fi Sayyidina Abubakar, ba ma a wancan zamanin ba. A wajen sahabbai ka ɗauko Sayyidina Ali ma, ko ka ɗauko Abdullahi dan Mas'ud, ko ka ɗauko wani daga cikin sahabbai ka fifita akan Sayyidina Abubakar, ka yi barna. To ina ga yau wani jahili kawai ya ci tuwansa ya ƙoshi, kawai sai ya zo ya ce wai shehinsa Tijjani ko shehinsa Inyasi ya fi annabawa. Wannan abin ya saba da hankali, ya saba da fitara. Shi yasa idan muka ba da misali suke jin haushi. Ni a guri na wallahi tallahi Shehu Tijjani bai fi ka ba malam Kakis. Kai ka fi shi saboda Qur'anin da Allah ya baka da sunna.
Ya shehi zamani.
A guri na malam Anas ɗin nan da muke magana yanzu, wallahi billahi ya fi Shehu Inyasi. Ni a guri na haka ne, kuma aqida ta ne har a cikin rai. Dalili shine Inyasi ya rayu ne akan karantar da abin da yake barna. Kuma ga barnan nan ana ta karantawa al'umma. To da haka ya za a yi ma ka ɗauko mutumin da aslan mutanen nan guda biyu, in ka duba Gumari yana ganin Shehu Tijjani ma dujal ne.
Kafiri ma.
Kafiri.
Akbar mudil.
To sai kuma ka ɗauko wannan ka ce ya fi wa, ya fi annabi?
Na ba zai.
Aslan ma a zamaninsa shi da kansa ya san wanda ya fi shi. Yanzu kaga in dai mai mutunci ne ya yadda babansa ya fi shi falala. To in ka ce ya fi annabi, to babansa kuma ya fi wa?
Gaskiya ne.
Ya fi wa kenan? Da haka mu dinga auna hankali, za mu gano cewa wannan abubuwan kawai barna ce ake so a shigo da ita cikin addinin musulunci. Shi yasa abin da aka fara saɗaɗo da shi cewa salatul fati ta fi salatul ibrahimiyya, to wannan irin hanya ce na fifita kayan shehi akan kayan annabi. Wannan kuma kafirci ne, wauta ne da ƙarya a cikin addinin musulunci. Mu kuma duk ƙoƙarin misalan da muke ba masu sauraron mu shine su san cewa a'a, aqidar ahlus sunna babu sama da Allah, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan wa'annan annabawan guda biyar da aka ware a jumlace, kuma annabi shine sama da su. So in ka dawo kuma a mutanen da Allah ya halitta gaba ɗaya kakab, babu kamar sahabban annabi, a sahabban annabi kuma babu kamar sayyidina Abubakar. To in ka dawo sai tabi'ai, sai atiba, saboda wannan cewa shehinka ya fi ƙaryata fa annabi ne. Da annabi ya ce mafi alkhairin ƙarni ƙarni na, mutanen kuma da suke ciki su ne mafi alkhairi, sannan wanda suka biyo musu, sannan wanda suka biyo musu. To idan ka zo da tsautsayi ko da kuskure ka zo ka ce wanan nan fa yafi, to kayi jahilci, ka kuma ƙaryata annabi. To Allah kare mu ya tsare mu.
Amin, amin. Ya shek, Allah ya saka muku da alkhairi. Ƴan uwa masu albarka, mun ga wannan gaba ta farko ta fito, cewa labarin fifita waliyai ko shehunai, zan ce ba waliyai ba, fifita shehunan ɗariƙa akan annabawa ba ƙarya bace. Ga ta rubuta a cikin littafai mun kawo. So wannan ƙalubale ne zuwa ga waɗanda suke ganin babu, cewa to gashi mun kawo gurin. Abin da muke so shine ku ɗauko guraren da muka yi ishara ku ce babu. Idan ta tabbata da akwai, kenan wancan korewar da kuka yi da ha'inci kuka yi, munafunci kuka yi, so kuka yi ku ha'inci al'umma ku batar da su. Wannan ba daidai ba ne ba, ku ji tsoron Allah. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, akramaka Allah, batun ahlul baiti. Batun ahlul baiti. Ni dai malam a iya sani na, wallahi ban san waɗanda suke ƙaunar ahlul baiti kaman ahlus sunna ba. Ban san waɗanda suke bayyanawa ƙarara cewa ga matsayin ahlul baiti a gurinsu, a cikin aƙidarsu, a cikin addininsu irin ahlus sunna ba. Amma wallahi malam, randa duk ɗan bid'a zai buɗe bakinsa, sai ka ji yana jifan ahlus sunna da cewa ba sa son ahlul baiti, suna wa ahlul baiti zagon ƙasa, kaza da kaza da kaza da maganganu kala kala. To a kara muka lawa ƙarƙashin wannan gabar, shi wannan wanda ya fito i wannan maganganu, da akwai ƙalubale ko tambaya guda biyu da za mu yi masa. In ya so daga baya sai a biyo da taliki. Tambaya ta farko a cikin littafin Shehu Ibrahim, akramaka Allah, Jawahirur Rasail, juz'i na 2, shafi na 27. Malam Ibrahim Inyas ya kawo waɗansu ayoyi guda biyu. Ta farko ita ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Aya ta biyu ita ce laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab. To bayan ya kawo wayannan ayoyi guda biyu, sai Ibrahim Inyas yake cewa, ina son su ji da kyau. Yace wa hatanil ayatani, waɗannan ayoyin guda biyu, tazharani bi jala'in wa wuduhin, suna bayyanawa a ƙarara a fili, allaysa li ahfadi ayyi rasulin aw aqaribihi huququn inda Allahi akthara min ayyi mu'minin akhar. Yace wai waɗannan ayoyin guda biyu suna nuni ne bisa cewa babu wani jikan annabi, kai jikan manzo, da ike da wani haƙƙi a gurin Allah sama da haƙƙin da sauran mumini suke da shi. Ban sani ba ko saƙon ya fita. Yadda Sayyidina Hassan yake da haƙƙi a gurin Allah, to kai ma gama garin mumini irin haƙƙin kake da shi, ba bambanci. To yanzu tambayar da muke masa shine, ya yadda da wannan maganar? Ya yadda irin ba wani haƙƙi, tunda ai Sayyidina Hassan da Usain ai jikokin annabi ne ko? Sallallahu alaihi wasallama. Shin ya yadda babu fifiko ko bambanci tsakanin haƙƙin da yake da shi a gurin Allah da kuma haƙƙin Sayyidina Usain, ko da iri ɗaya ne?
Inda gashi da shi ya faɗa.
Subhanallah.
Akramakallah.
Subhanallah.
Ni na san jikokin manzon sallama akan iya yin tawassuli zuwa ga Allah da soyayyarsu ma.
Gaskiya ne.
Wannan wani haƙƙi ne nasu na musamman.
Wani haƙƙi ne.
Yanzu shi za a iya yin tawassuli da soyayyarsa?
Saboda soyayyar su mu a wajen mu Ibada ce.
Addini ne fa.
Ibada ce. Muna yin tawassuli
To, wannan ita ce tambaya ta farko. Ibrahim Inyas ne ya faɗe ta, Jawahirur Rasail juz'i na 2 shafi na 27, cewa babu wani jikan wani manzo da yake da wani haƙi a gurin Allah da waninsa cikin mu'mine ma ba shi da wannan haƙin. Kaga nan ya daidaita. Mu a gurin mu wannan wulaƙanta Ahlul Bait ne. Qabla zalik ya shek bara in sauka gaba ɗaya guda biyu. Eh, guda biyu. Ai in aka ba da biyu za su wadatar. Kalla. To shikenan, wannan guda ɗaya ma yafi sha.
Ba shi biyun ya zama shafa'i.
To wannan na ɗaya kenan. Kuma mallam, duk ƙalubalen hawan da muka faɗa a baya, ba wai so muke su saurara fa su shiru ba. Muna so kowanne su ɗauka su naƙasha shi, su ba da amsa a kansa, su ce yau dai karo na farko za mu je za su tafi tare da shi Ibrahim ko za su saba masa.
Kuma wannan malam in ma ya ba da amsa ya ce nan kaɗai ne. Akwai wasu wurare Da za a kawo masa.
haba. Matsala ta biyu malam, daga cikin abin da suke ishara da shi, sun yi ishara zuwa ga matsalar Abu Talib.
Abu Talib.
Abu Talib, wanda shi wannan da yi maganar na san matsayin Abu Talib a gurinsa. Abu Talib mumini ne, musulmi ne. To ya ɗauki littafin Firiya da Tafsir. Guri biyu zan bashi a cikin Firiya da Tafsir. Guri na farko a cikin juz'i ne na 5. Ga shafi na 193. Kaga mal abin da yake cewa wal mahabbatu la tanfa. Yana magana kan abubuwan da ba sa amfanarwa. Yace kaga soyayya zalla, kamar ka ji kana son annabi. Wannan soyayyar yawwa ice to wai la tanfa. Yace to ba ta da amfani. Law kanat tanfa. Yace da wannan soyayyar tana amfani la nafa'at Aba Talib. Da ta amfanar da Abu Talib. Yanzu me wannan maganar ya yadda soyayyar annabi ba ta amfanarwa? Gashi mai faɗar maganar nan Shehu Ibrahim. Sai ya kawo dalili, ya ce ai Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Sai kuma ya ce ahabbahu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yace tab'an, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya so Abu Talib kuma so na ɗabi'a. Amma tare da haka gashi bai tseratar da shi ba, bai cece shi ba. Saboda me? Saboda wannan soyayyar ta ɗabi'a da shi yake wa annabi da kuma wacce annabi yake yi masa ba ta da amfani, ba ta amfane shi ba. Irin wannan maganar malam ya faɗe ta a cikin juz'i na 5 a cikin Firiya da Tafsir. Kaji ta ya kawo ta tana da tsayi, amma a ƙarshe abin da yake faɗa shine shafi na 353 juz'i na 4. Wancan na 5 ne. To abin da yake faɗa shine wala a cikin suratul Qasas ƙarshen ta kenan, yake cewa walakin sahih, sai dai abin da yake ingantacce dangane da Abu Talib, shi ce anna Aba Talibin mata wa lam yantiq bil kalima, ya mutu bai furta kalmar shahada ba. Sai ce su'ilar Rasul sallallahu alaihi wasallam, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib kana muhsinan ilaika, aka ce ya Rasulullahi, Abu Talib ya kasance mai kyautayi ne zuwa gare ka, amma yanfa'uhu hadha shay'an, yanzu wannan kyautatawar da Abu Talib ya dinga yi maka tun kana ƙarami shi raine ka, ba za ta amfane shi da wani abu ba? Ƙala sai Ibrahim Isa ya ce, ƙala sai annabi ya ce bala, ƙwarai kuwa, wajadtuhu fi qa'ri jahannam, zan samu Abu Talib a ƙarƙashin wutar jahannama. Shin me wannan maganar ya yadda da wannan zancen? In bai yadda ba, dan Allah ya fito yau rana ɗaya ya ƙaryata Shehu Ibrahim muji. Ni kawai abin da nake so saboda ya fita zakka. Yawwa, ya ce Abuja zan same shi a ƙarƙashin wutar jahannama, fa akhrajtuhu, sai in fito da Abu Talib, hatta kharaja minan nari, har sai ya fito dukansa daga wuta, wa baqiyat qadamahu faqat alan nari, ya ce amma digadigansa su za su wanzu akan wuta, wa yagli minha dimaguhu, sai ya zamanci kwanyarsa tana zababbaka saboda wannan diddige nasa da ya wanzu a cikin wuta. Sai ya ce lamma harasan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala imani Abi Talib, yayin da manzo Allah ya kwadaitu zuwa ga yaga Abu Talib ya musulunta, walam yuqaddiru Allahu imanahu, amma Allah tabaraka wataala bai kaddara Abu Talib yayi imani ba, nazalat hazihi al-aya, sai wannan aya ta sauka, innaka la tahdi man ahbabta. Shin ya yadda Abu Talib ya mutu ba musulmi ba, a kafir ya mutu kamar da shi Ibrahim ya faɗa? Idan bai yadda ba, Ibrahim shi ma zai shiga cikin zirin makiya Ahlul Baiti?
Ta ce tambayar kawai. Kaga ba duka, ba zagi, ko mun yi zagi malam? Ba abin da muka yi.
To kana da abun faɗa?
To.
Malam Anas, tsaya na fara. Kada na san yanzu in ka dinga zubawa za ka yi ta zuba abin da ba zai iya ba da amsa ba. Na fi so mu dinga yi masa a hankali saboda yana da ɗan rauni da Allah. Wato abin da yake yana da rauni, wallahi yana da rauni. Wato abin da nake so, tunda sukan da ya hauro ya soki Ahlus sunna ne kan suna kin Ahlul Baiti.
Wai ba?
Ya faɗa ko? To za mu ɗauko littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa. Ka san Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kafin Majmu'ul Fatawa ai yayi lamiya. Yace ya sa'ili an mazhabi wa aqidati taruzikal huda man lil hidayati yas'alu isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu. Sai ce hubbu sahabati kullihim li mazhabu. Sai ce wa mawaddatul qurba. Ka gane nan wajen. Shehul Islam ya ce wa mawaddatul qurba, soyayyar iyalan gidan annabi, biha da wannan soyayyar atawassalu, ina tawassuli da ita. Ka san cewa mu muna tawassuli ne da abin da yake ibada ne. A nan wajen cikin Majmu'ul Fatawa, Allah sa zai iya buɗe Majmu'ul Fatawa, wato a mujalladi na 3, shafi na 154. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa yana daga cikin usul wa min usuli ahli sunnati wal jama'a annahum yuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Usul ne, yana tushe.
Usul ne, tushe ne na ahli sunna wal jama'a cewa suna son ahalin gidan manzan Allah, iyalan gidan manzan Allah, wa yatawallawnahum, suna jibintar su da soyayya, wa yahfazuna fihim wasiyata rasulillah, suna kiyaye wasiyar manzan Allah a kansu, haisu qala yawma gadirhum. Yace lokacin da manzan Allah ya faɗa yawma gadir, ya ce udhakkirukumullahu fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti. Wa qala aidan, kuma ya faɗa lil Abbas ammihi, wa qad ishtaka ilayhi anna ba'd Quraish yajfuna bani Hashim. Ya kawo masa ƙara cewa wasu daga cikin Quraishawa suna aibata Banu Hashim. Fa qala, sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi la yu'minuna hatta yuhibbukum lillahi wa liqarabati.
Ibn Taymiyyah nake faɗa wannan?
Shi Ibn Taymiyyah ne yake kawo wannan hadisan. Hadisin na Imam Ahmad ne wanda Ahmad Shakir ya inganta hadisin a cikin littafinsa. Takharijin da yawa Imam Ahmad. Yace wa qala, ya ce inna Allah astafa bani Isma'il wastafa min bani Isma'ila Kinanata wastafa min bani Kinanata Quraishan wastafa min Quraish bani Hashim wastafani min bani Hashim. Yace kuma ahlin gidan manzon Allah, ya ce ahlu baitin nabi humul ladhina hurimus sadaqata, aka haramta musu cin sadaka, wahum alu aliyin, alu aqilin, alu ja'farin, alu abbasin, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. To mu takaita a nan. Wannan magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce. Kuma duk cikin littattafan Ahlus sunna wannan abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa haka yake.
Ko ina kaje.
Ko ina kaje. Babu inda zaka samu ba haka ba. Wannan shine saƙon da nake
akwai irin wannan ta cewa Ahlul Bait ba su da wani haƙƙi sabanin na sauran mutane.
Ina, babu.
Akwai risala.
Mu yanzu kaga mun bambanta ma suna da wani haƙƙi ɗaru sabida san su ibada ne. Ka gane? Babu wani daga cikin gama garin mutane ya zama son sauran ibada kamar Ahlul Baiti. Ka gane? Wannan shine abin nan.
Wannan ya tuna min wata risala. Risala ce tana da kyau. Huququ Ahlul Bait ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wadda ɗaya daga cikin manyan malamanmu, babban malamin akarmakallahu Malam Dr. Sani Rijiyar Lemo hafizahullah, ya yi mata sharhi. Ita ce Bughyatul Mushtaq ɗinsa fi sharhi risalati Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ila ahli al-Iraq. Ai huququ Ahlul Bait ne. Wallahi malam, ka karanta risalan nan, ka ji yadda aka tsefe Shi'a dangane da abin da suke jingina wa Ahlul Bait, da yadda aka tsantsanta soyayyar yadda ya kamata soyayyar Ahlul Bait, da bayanin haƙƙinsu da bambancinsu daga wanda ba su ba cikin sauran mu'mini. Wallahi malam, sai ka sara Ibn Taymiyyah.
Wanda har ga malamin mu dai da ransa yanzu, malam Dr. Sani Rijiyar Lemo, ya yi sharhin risala da ya sa mata Bughyatul Mushtaq. Ko yanzu mutum ya je kasuwar Kurmi zai siye ta. Risala ce akan haƙƙin Ahlul Baiti da bayaninta, amma a haka wai wani mara kunya zai kalle ke ce da kai ba kwa san Ahlul Baiti. To ni abin da ban sani ba shine me dan bid'a ya taɓa yi wa Ahlul Baiti na soyayya da Ahlus sunna ba sa masa.
Babu.
Ya kamata mu sa rana da su mu zauna su gaya mana me suke da ba ma yi, wanda dai bai saba wa shari'a ba.
Su fito da Wani asar da suka yi na Ahlul Baiti.
abin da suka yi. Su kalubalance mu su ce mu kawo irinsa. Wannan ƙalubale ne buɗaɗɗe.
Kalubale ne buɗaɗɗe, duk wanda yake neman ya
Saboda haka maganar da suke, ai malam, ai wanda baka so, in aka ce baka son sa, ai cewa zaka iya bana so. Yanzu aqida kowa Allah ce, bana son ta. Ko ba haka ba ne? Aqidar zagin sahabbai bana son ta. Duk wani amma misali sai ka ce ai baka son wani, nace da kai a ƙarya ne, ina son sa. Ai gani ya kori ji. Haka Bahaushe ke cewa. Ban sani ba ko malam zai yi magana.
A kusan da abin da za ku faɗa, zan faɗa kun faɗe shi, cewa idan da za a duba akwai wani littafi, sunan littafin ma Ahlul Bait ɗin. Sun koro jawabai na malaman Ahlus sunna da yawa, da yawa ba kaɗan ba, akan mazhabinsu, akan da kuma aqidarsu akan Ahlul Bait. Wannan abin da nake so dai in dan nabbahar da masu saurare shine akwai wasu techniques, wasu hanyoyi da ɗan bid'a yake bi don haɗa Ahlus sunna da mutane. Na farko ya ce Ahlus sunna maƙiya annabi ne. Da haka hanyarsa ce mu faɗaɗa, so nake mu ɗan ɗora mutane akan wannan tunanin, kaga ɗaya kenan. Na biyu ya ce ku maƙiya Ahlul Baiti ne. Amma a gefe guda har yanzu bai taɓa cewa mu maƙiya Qur'ani ba ne, bai ce mu maƙiya sunnan manzo Allah ba ne ba. Kuma baya yiwa a hankali ka so Qur'ani, ka so sunna, kuma a ce kai maƙiyin Adamu ne, kai maƙiyin Ahlul Baiti ne. Saboda Qur'ani da sunna cike suke da bayanin haƙoƙin wa'annan. Mu kuma mu cewa muka yi mu Ahlus sunna ne, ɗaya kenan. To abin da yasa ɗan biɗa yake ƙoƙarin nuna mutanen duniya mu maƙiya annabi ne, dalili ɗaya ne fa. Shine mu muna raba mutane ne da shehunnai a kama annabi. To abu ɗaya da zai goga maka fenti shine ya ce kai maƙiyin annabi ne, mutane za su ɗauka a atifarsu da zafi, wai waye wannan maƙiyin annabi? A'a, mu ba maƙiya annabi ne, gashi muna faɗa mu masoya annabi ne. Shi yasa muka ce sunna. Mu masoya annabi ne, shi yasa muke huɗubobi mu faɗi darajojinsa. Mu masoya annabi ne, shi yasa muka malamin mu ma rubuta littafi ya ce Nabiyur Rahma. Mu masoya annabi ne, shi yasa duk abin da ya shafi annabi ba ma sakaci da shi. Muka ce a rayu yanda ya rayu, a zauna yanda ya zauna, a tashi yanda ya zauna, a tsaya inda ya tsaya. To wannan cewa a tsaya inda annabi ya tsaya shine babban laifin Ahlus sunna. Shine babban laifin sa a duniya. Da haka duk wanda ya tashi ya ce kai maƙiyin annabi ne. Ah, to misali duk malamai suka ce duk abin da kake so sai kai masa biyayya. To mu mun ce mu tsaya a yi masa biyayya din, ko kun ce a saba masa, to su waye maƙiya kenan? Ɗaya kenan. Idan sun ce mu maƙiya Ahlul Bait ne, a nan so suke su alliance da Shi'a. Alaƙa ce da Shi'a. Shi dama Shi'a idan ɗan Shi'a zai ware wanda yake so, yana son Hussein. Ba za ka taɓa jin ya gai magana Hassan ba. Amma Ahlus sunna zai yaba Al-Hassan da Al-Hussein, zai yabi na Fatima, zai so Sayyidina Ali, duk kuma zai bayani cike da falalarsu da kuma darajar da Allah ya musu. Amma idan ɗan bidi'a ya tashi sai a ruwancan yaren na ɗan Shi'a sai ce kai maƙiyin Ahlul Bait ne, amma da kai ne. Sai ce ai a Minhajus Sunna Ibn Taymiyya ya zagi Sayyidina Ali. Wallahi babu gurin, su ɗauko ƙarya suke yi.
Ƙarya suke.
Ƙarya suke, babu gurin. Idan ka ɗauko maganganun Ibn Taymiyya tsantsan tsagwaron yaban Ahlul Bait.
Ya ɗauki ilzamat da
To ka gani, shi yasa a karatuna na Hikmatun min tarikh sai da na fito da wa'annan gaɓoɓin na Ibn Taymiyya wanda ya nuna tsananin ƙaunarsa zuwa ga Ahlul Bait. Allah dai ya shiryar da mu ya kuma ɗora mu akan tafarki na gaskiya. Amma mu a haƙiƙanin masu son Ahlul Bait ne. Mu muna son duk abin da ya fito daga tare daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna son Sayyidina Ali, muna son Sayyidina Hussein, muna son Al-Hasan, muna son Fatima mahaifiyarsu, sannan muna son Abbas, muna son Ja'far, muna son duk abin da yake kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kaga Ahlus sunna ba wato baya yana inkarin wani abu, to ba wanda ya imani da Annabi ba ne ba. Ko da mutum yana da jini da Annabi, ma dama bai imani da Annabi ba, ba wanda ya dora mana soyayyarsa. Amma wanda ya imani da Annabi, Ahlul Bait muna son su. Muna kuma yadda da cewa Su ne mutane masu kima, masu daraja, kuma suna da haƙƙi akan kowane musulmi. Allah ya ƙara musu kuma yadda. Kuma wannan ba wani abu ne wanda wani zai ji a ransa cewa mujamala, a yana cikin littattafanmu ne. Assalamu alaikum.
Ya Sheikh, Allah ya saka maka da alkhairi. Wato a wannan gabar ta biyu ita ma, dan uwa masu albarka, za mu ga yadda bayanai suka fito ƙarara akan cewa bayanin da 'yan bid'an nan suka fito suna yi, suna zargin Ahlus sunna, ba ku ne kuke cewa ba kwa son kaza ba ma kaga duk bayani ne na ƙarya. Alhali idan da akwai abin da za a lazumta wa wani na cewa kai ne baka son Ahlul Bait, su ne. Domin su ne gashi yanzu mun ji bayani akan cewa ma ashe su a aqidar shehin su Shehu Ibrahim, gashi na Jawahir Rasail, ba wani jikan annabi da yake da wani haƙƙi saɓani na sauran wani, da haƙƙinka da na Sayyidina Usaini duk ɗaya ne a gurin su. Kaga wannan mu a gurin mu an keta alfarmar Sayyidina Usaini. Wannan lazimi dole sai ya lazumce ku. So kuma muna jiran mu ji kun fito ko kun wafaka wa Ibrahim Inyas akai ko kun saba masa. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, mala, ƙarshen magana ka koro bayanin Shi'a. To ita ma suna ɗan lallaba mata, suna shanshana ta. Shi dai wannan na Kaduna da yake ta wancan babatu, yake ta hauka. Ya na ga tarukansa da yawa tare da 'yan Shi'a. Ya je yayi taro da 'yan Shi'a, ya zo yana ta kira ya kamata a zo a haɗa kai da 'yan Shi'a da waye. Ita ma nan malam
Ai suna ta sukan Muawiya.
To ita ma nan
Yaro na ji shi ma na darasi yana ta sukan
To ita ma nan ga ƙalubale. Mun san mu wato akwai wani abu, malam, da muke bayan Allah nan na ƙarshen adalci. Ba ma tafiya cikin littattafan Ahlus sunna ko malaman mu fa mu ce bara mu ƙalubale. Kaga yanzu fa daga Jawahirur Rasail sai fi Riyadut Tafsir sai littafin sai diwanin Shehu Atiku, su muke ɗauka muna biya. To wannan na huɗu ko na biyar cikin littattafai Kashiful Ilbas ne ko Kashiful Albas an Faidatul Khatimi Abil Abbas. Kaga littafin Ibrahim Inyas ne. Masu tarihi sun ce, kamar yadda Malam Sani kafin ga yake faɗa a cikin diwaninsa, Kashiful Ilbas shine littafin farko da Shehu Ibrahim ya fara kawowa Najeriya. Shi ya rubuta ya kawo, aka dinga ba da shi ta sirri. To wannan littafin, malam, a cikin shafinsa na 180 Ibrahim Inyas ya faɗo ta magana a game da 'yan Shi'a. Ya naƙalto ta kuma ya tabbatar da ita. Bara ka ji abin da yake cewa. To ita ma za mu biya sai mu tambayi wa'annan masu da'awar Tijjaniya ɗin da suka je suka makale wa 'yan Shi'a, shin sun a tare da Shehu Ibrahim ne ko sun saba masa? Saboda malam, wasu suna da'awar Tijjaniya ne amma a ciki ma munafukai ne. Ga abin da yake faɗa, duk wanda yake da Jawahir da Kashiful Ilbas, gashi shafi na 180. Yake cewa wa'alam, kai sani, anna usulal biɗi, cewa usul ko tushe na biɗa, kama fi sharhil arba'in an-nawawiyya lil faqih Ali ibn Sultan Muhammad al-Hanafi saba. Yace usul ko tushe na yan biɗa yana bubbuga ne daga mabubbuga guda bakwai. Sai ya ce ga ta farko al-mu'tazila. Yace mu'tazila su ne na farko. To bayan ya kawo al-mu'tazila alqa'iluna bi anna al-ibada khaliqu a'malihim, su ne masu cewa bayi sun halicci aikinsu, wa yanfuna ru'yatal bari, kuma suna kore yiwuwar ganin Allah tabaraka wa ta'ala, wa hum 20 firqa. Yace to su wannan mu'tazila sun kasu 20 iya su kaɗai. Sai ya ta biyu ya ce wa shi'a, wa'annan usul na yan bid'a ta biyu ice sai shi'a al-mufrituna fi mahabbati aliyin, inji Ibrahim Inyas ya kawo. Yace sai shi'a al-mufrituna fi mahabbati aliyin wa hum 22 firqa, ko wa hum 22 firqa, su kuma sun kasu kaso guda 12 a cikin su, tawaga tawaga 12 ce shi'a. Yace a cikin usul na yan bid'a su ne waɗannan yan shi'a. Yanzu idan ɗan Tijjaniya ba munafiki ba ne, me haɗa shi da ɗan shi'a?
Babu.
Me haɗa shi da yan shi'a? Idan ya yarda yan shi'a ba yan bid'a ba ne, ba batattu ba ne ba, ya fito ya faɗa kawai da bakin sa ya ce wannan magana ta Shehu Ibrahim kuskure ce, ba ma tare da ita. Na ɗaya a tarihi kenan. Dan da ya gama kawo wa'annan, kaga wa'ancan ya ce su 20 ne, wa'annan ya kawo su ya ce guda 12 ne. To bayan ya gama tattara yan bid'o'in gabaki ɗaya, su murji'a, su khawarij, su wane ne, sai ike cewa fatilka 72 firqa. Sai ce wa'annan to da na ambata maka a sama, su mu'tazilan nan, su shi'a, ya ce to kaso kaso ne guda 72, finnari, yan wuta ne.
Kaga wannan
180 kaji
Kaga wannan abin da yayi, Shine sak abinda a Sheikh Abdulkadir Jilani a cikin Alguniya da ɗalibi tariqil haq.
Na'am. Na'am. Shi ma.
Lokacin da ya kawo sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fin nari illa wahida, sai ya ƙoƙarin sai ya kawo firak ɗin nan gaba ɗaya. Wallahi malam, abin da ya faɗa a cikin Alguniya, ya kawo mu'tazila, ya kawo shi'a, ya faɗe su, ya ce sun kasu kaso 12, ya faɗi kaso ɗin ma 12 da kaza da kaza da kaza, sai da ya kawo wannan 70 ɗin. Da ya kawo ko sai ya ce wa ammal firqatun najiya, wallahi abin da ya faɗa ya ce hum ahlus sunnati wal jama'a.
To gashi nan wal firqatul najiya wa hum ahlus sunnati al bayda.
Ashek. To yanda ya faɗi wannan, to wallahi inda ka san a can ya kwafo, inda ka san a can ya nakalto, wallahi sai ya ce hum ahlus sunnati wal jama'a. To kaga wannan Shine kurun kus kenan.
To malam, yasa suka yi mutane ƙarya?
Yanzu kawai wannan kada abin nan Su fito su faɗi matsayin su menene wannan.
Su fito su faɗi su to. Sun yadda, in ba su yadda ba, mun fi zama su fito su kare ta Shehu Ibrahim ɗin da karo na farko.
A daidai nan ni daidai wannan
Walan keluwar da za su
daidai wannan gabar, abin da kawai zan ce maganganun Sheikh Malam Kakis da Sheikh Malam Anas shine Allah ya ce wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Allah ya ce da su ya ma'aikin Allah, jaa al-haqq, gaskiya ta zo. Shine Bagawi ma yake cewa abin da ake cewa gaskiya a nan da ta zo shine alqur'ani. Kaga duk wanda ya kurko da Qur'ani ya rabauta, ya yi nasara a cikin rayuwarsa. Wa zahaqa al-batil, yace bata ya rushe ya tafi. Sai yace menene ma bata din? Shine shedan. Shedan wanda zai zo ya dora ka akan tafarkin bata. Qatada da As-Suddi suna cewa abinda ake cewa ja al-haq, al-haqq a wannan ayar shine al-islam, shine musulunci na gaskiya ya zo muku. Wane ne al-batil? Yace shine ash-shirku. Gaskiyar da ta zo shine me? Qur'ani. Gaskiyar da ta zo ita ce me? Musulunci. Gaskiyar da ta zo muku ita ce me? Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menene al-batil a wajen malaman tafsiri? Shine shirka. Menene tushen shirka? Ka ce kowa Allah ne. Wannan aƙidar ta kowa Allah, wallahi kafirci ce. Sannan wanda ya kudindine a cikin ta munafiki ne, ya haɗa abu biyu, ya haɗa munafunci da kafirci. Sannan abadan babu wata rana in muna numfashi muna raye da ba za mu zo mu raddi akan wannan kowa Allah din bane ba. Sannan ba wani malami da ya rubuta wannan kowa Allah da yake da kima a gurin mu, babu shi. Ma dama ya rayar da al'umma ya gaya musu cewa kowa Allah ne, to maƙaryaci ne, kuma ya zalunci al'umma, ya yi musu kuma magudi. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake cewa alhaqqu shine ibadatullah, ibadatul lahi, bautawa Allah shi kadai. Wal batil, abin da ake cewa bata shine ka zo ka bauta wasu gumaka, ka zo ka raba alloli da yawa, al-asnam, ka zo ka ce wani Allah ne, wani Allah ne, wancan gunkin, wancan gunkin, duka ce ababen bauta ne. To kaga a ƙarƙashin iya wannan ayar guda ɗaya, idan mutum wayayye ne, mai hankali ne, ya san Qur'ani zai riƙe da abin da Qur'ani ya kunsa na ma'ana, sunnan manzon Allah zai riƙe da abin da sunnan manzon Allah ta tabbatar na inganci, sai ya zo mutum ya riƙe musulunci na gaskiya, ya rayu akan gaskiya. Mu duk kiran nan da muke, wallahi ba mu da adawa da wani. Abu ɗaya muke kira mutane su fahimta, Allah na gaskiya, su gane Annabi Muhammad Allah bai yi kamar sa ba, da kuma ƙimarsa da daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku wanda muke kira a kansa shine a yi riko da addinin musulunci ta hanyar dalili. Abu na huɗu, duk a bambance tsakanin malaman shari'a da malaman bata. A gane waɗanne malamai ne suke kira zuwa kansu da kuma malaman da suke nuni zuwa ga Allah. In za mu yi adalci, mu kalli da'awar malaman sunna, suwa suke nuni zuwa ga abi Qur'ani. Wa Qur'anin nan siffa ce ta Allah. Wa suke nuni abi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Annabi wanda ya ɗabbaka Qur'ani ne da aikinsa, ya fassara shi da maganganunsa. Malaman sunna wa suke cewa a kalli rayuwar sahabbai? Wani ya zo ya ce maka a kalli rayuwar wanda ya mutu bayan ƙarni shekara 150. Wani irin tsarin rayuwa ne ma ka ɗauko mana mutumin da yake ba ƙauye ka zo ka ce shine abin bi, ya fi annabawa, ko kuma wanda ya zo ya ce wai komai kowa Allah ne.
Ɗariƙatu Tijjaniya.
To ka gani.
Hanyar Tijjani.
To ta ina?
Ta ina?
Fassara ta kenan.
To eh mana.
Ba za ka ce
To ta ina? To ka gani wannan bata ne. Allah ya kare mu daga bata, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta.
Ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Wato ya Sheikh, kusan gaba ta biyun ƙarshe. Akwai wani abu da 'yan bid'a suka yi. Aqida kowa Allah ne, kowa yadda kafirci ce, ba mai shakka akan wannan.
Gaskiya ne.
Aqida ce da masu ita ma ɓuya suke, suna barin wawaye na faɗar ta, amma masu hankalin cike su rabe su ce wallahi ba namu ba ne, ba ma tare, amma kuma ta ƙarƙashin ƙasa ana tare. Abin mamaki wai malam, akwai wasu da suka fito. Eh, sun yadda akwai wannan aqidar, amma wai Ibn Taymiyyah ma ai ya taɓa faɗar ta. Abin dariya, abin tausayi. To, mu wato ko da yaushe mun fi sha'awar mu ɗauki littafin su malam mu biya musu sama da ma mu ɗauki na Ibn Taymiyyah mu biya. Ka gane ko? To amma kafin malam yayi magana, malam ne zai karanta yanzu, ba ni ba ne ba. Ku da kuke cewa Ibn Taymiyyah yana da aqidar wahdatul wujud. Ibn Taymiyyah yana tare da ku a aqida. Ba ku ne kuka rubuta a Jawahirul Ma'ani ba, kuka ce Ibn Taymiyyah yana muku inkari ba? Kuka ce Ibn Taymiyyah da ire-irensa a guje su irin gudun da za a yi wa kyarkeci. Ya wanda ike kan aƙida ku kuma za ku ce a kore shi idan ku kuna da hankali. Kaga wannan ta nuna mai faɗa waccan maganar kwata-kwata bugagge ne, malam bai san abin da yake yi ba.
Ma ba san Ibn Taymiyyah ba gaskiya.
Malam, duk wanda yake da Jawahirul Ma'ani bugun Darul Fikr shafi na 13 zai ga maganar gata. Ban sani ba malam ne zai biya ko malam.
Malam, wato abin da nake so mu fahimta malam, wato gaskiya waɗannan mutanen suna bani mamaki. Kaga wannan lecture da muka yi a ƙa'ida, a yanda su suke faɗa, wanda ya kamata ya yi inkarin lecture waɗanda suka cika da aƙida kowa Allah.
Amma hankalin su ya tashi.
Amma gaba ɗayansu wallahi malam, gaba ɗaya hankalinsu ya tashi.
Ana tare.
Menene hankalinku zai tashi?
Ana tare ne malam.
In kun ce ba kwa ba wannan ba aƙida ku bace, ku zo ku taimaka mana mu rushe ta.
Yawwa.
Ku zo ku mu kama mu fitar da ita daga cikin musulunci.
Yawwa.
Wannan shine gaskiyar abin da ya kamata ka yi. Ka gane ko? Amma babu yanda za a yi, ni na zo ina ƙoƙarin na tabbatar da cewa ba kowa ne Allah ba. Allah ɗaya ne. Sai kai kuma ka zo kana faɗa da ni, kai baka yadda ba, kaza da kaza ba, kai ne shiru, kuma wai kana cewa ma Ibn Taymiyyah ma yana da ita.
To ina da magana.
Me ya kawo Ibn Taymiyyah yana da ita? Ni muna abin nan.
To malam yana
Idan Ibn Taymiyyah yana da ita, in ka isa zo ka karanta inda Ibn Taymiyyah yake da ita. Yanzu misali malam, dan Allah a cikin waɗanda suke ɗaliban Ibn Taymiyyah na jiki, da waɗanda suka yi nisa a ɗalibta ga Ibn Taymiyyah, ga waɗanda ka gangaro ga waɗanda muke ɗaukar littattafan Ibn Taymiyyah, malamai suna karanta mana muna karantawa, wa ka taɓa ji da ɓurɓushi na wannan aƙidar? Babu. Kuma wa ka taɓa jin baya yaƙar wannan aƙidar? Babu. Saboda haka ƙatibatan dukkaninmu muna yaƙar wannan aƙidar. Yaƙar ma ɗin da muke yi ne shi yasa hankalinku yake tashi. To kaga kenan sirrin nan da aka ce a ɓoye sirri, wallahi shine lokacin fashewarsa ya ji, shine hankalinsa ya tashi.
Inna lillahi wa inna.
Hankalinku ya tashi. Amma kafin mu je ga karantawa, ga malam yana da wani
Ina da mulahaza. Wato guda uku ce mulahazar. Ta farko shine al'adar su ce su 'yan bid'a. Duk lokacin da ahlus sunna gaskiya za ta fito daga gare shi, sai su rufe ido, ba za su bi ta ba. Yanzu idan ka misali Dr. Professor Malam Birnin Kudu fitowa ya magana akan bautar kabari da abin da wani yayi. Amma wani da ya tashi sai da ya masa zagin ƙarshe, da ya gama zagin malam, abin da zai baka tausayi shine maimakon ya goya malam baya wajen rushe ita shirkar bautar na kabari, da haka sai zo ya zagi malam. Kaga aqidar su ɗaya, amma ka duba gidadanci, sai yake nuna ai wannan ma wanda yake bautar kabarin ai a cikin ahlus sunna yake.
An samu wanda ya karyata shi a Ce babban malami ne.
Kaji ko? Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wani ya zo ya ƙaryata shi, ya tabbatar ba Tijjani ne wannan bautar. To wannan ɗabi'ar su ce, al'adar su ce. Wato idan ahlus sunna suka fito da wani abu wanda yake na ɓarnarsu da shirkarsu da bid'ancinsu, to iya abin da suke yi ƙwaya ɗaya ne. Ƙwaya ɗaya ne, malam kaki su. Hanyar da za su biyo shine a maimakon su taimaka wa ahlus sunna idan suna inkarin cewa wannan abin baya tare da su, a haɗa a yaƙi abin, to a abu ɗaya za su sai su koma wajen yaƙar ahlus sunnan da suke ƙoƙarin danne wannan abin. Ba za su iya wannan ba. To wannan na farko kenan. Abu na biyu, laifin ita wannan laccar da yasa kuga duk sun fito suna ta raddi, suna haushi, suna ta abubuwan da suke yi.
suna haushi da
To ku riƙe wannan ka'idar, har abada ba za ta canja ba. In dai za ka yi bayanin Inyas ya yi kuskure, to har abada ko da ya tabbata gashi ɓaro-ɓaro an gani Inyas in ya yi kuskure, to fa baya kuskure a gurinsu. Sai sun ma raddi, sai sun tsine ma, sai sun faɗi komai a kanka. Babban laifin a wannan muhadarar shine da Sheikh Malam Shu'aib Lawan, Malam Lawan Triumph ya ɗaga wani littafi da ake cewa Jawahirul Rasail, ya ce ga inda Inyasi wannan aƙidarsa ce, sannan kuma ɗaya kama da ubansa. Domin matsalar shine ɗan jini na Inyas na haihuwa ya fito ya tabbatar da wannan aƙidar ubansa ce, aƙidar gidansu ce. To ai ba za ka taɓa ji sun zo sun masa raddi ba, ba za ka taɓa ji ba. Ka kwantar da hankalinka, har abada ba za su taɓa yi masa raddi ba. Wannan sunnar su ce haka. Amma kai da kai raddi ka kuma yi laifi. Kaga so suke wato Allah ya halakar da mutane gaba ɗaya. Su gabar na su shiru, mu ma kuma mu shiru, sai Allah ya dilmiyar da mutane gaba ɗaya. To wannan shine abin da suke so. To sai mulahaza ta uku. Me yasa kullun idan ɗan ɗariƙa ya tashi zai kafa dalili sai ya ce ai Ibnu Taymiyya ma me wannan wani irin jahilci ne? A wajen ahli sunna ba Ibnu Taymiyya ba addini ba ne.
Ko ɗaya.
Ko ɗaya.
Ba kuma tushe ba ne.
Malami ne cikin malamai.
Muna saba masa inda ya daidai, muna karɓa masa. A inda Ibnu Taymiyya ya saba ma fa baro baro, duk da wannan ƙarya kuka yi masa. To amma inda ya saba ma mu muna iya fitowa mu saba masa. Inda yake kan daidai kuma sai mu mara masa baya. To amma a nan abin da muke so shine kullum muna yin wannan tahaddin, mu faɗa mu maimaita. Mun na faɗa kowa ya ji, malaman mu in kuskure muke ai za su zo su yi mana inkari. Wallahi Ibnu Taymiyya yana yin daidai, yana yin kuskure. Kuma mu Ibnu Taymiyya fa in za ku shekara 1000 in mun faɗa muku abu ku ce ai Ibnu Taymiyya ma yayi aikin banza ku kai. Abu ɗaya muke so daga yau ku yi. Daga yau ku yi kamar yadda Malam Anas da Malam Kakis da duk ragowar ƴan uwa za a ɗauko littafi a ce gashi, sai ku ɗauko ku karanta. In kun karanta ku nuna mutane. Amma abin da kuke na zalunci, sai mutum sai ya yanke asalin magana Ibn Taymiyya, sai ya je ya karanta wani guri, sai ya zo ya karya maimakon ya karanta abin kamil. Sannan abin da zan rufe da shi, Allah ya ji kan Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, Allah ne yake nufin ladansa kai ya yanke sai ta da irin ku su masa ƙazafi su masa shadi. Amma abu ɗaya muke so ku sani, ga ta haddi nan, wallahi Ibn Taymiyya yana daidai yana kuskure. Ibn Taymiyya yana daidai yana kuskure. Inyasi ku fito ku ce yana daidai yana kuskure, sai ku karanto kurakuran Inyasi.
Akalla uku.
Uku ma yayi Malam Anas, ba za su iya ba. Amma yanzu ni in kana so zan gaya maka mas'aloli da dama wanda mun saba fahimta da Ibn Taymiyyah akan su.
Gaskiya ne sosai.
Za mu zo a karatu ma muna faɗa mu ce wannan mas'alar ta saba, Ibn Taymiyyah ya saba, nan ba a tare da Ibn Taymiyyah. Ba mu ba, har manyan malaman mu suna yi. Amma ba za ka taɓa jin rana ɗaya wani ya zo ya ce to ni ba nan na saba wa Inyasi akan mas'ala kaza ba. Mas'alolin ni da nake so guda uku ko ku zo ku tabbatar. Muƙabalar ka da mai ɓarota. Duk duniya, duk duniyar mai hankali akwai wani a nan baya. Wallahi al'azim, wallahi al'azim yana nan kuma na san zai ji wannan odiyon. Ni da shi ya zo ya ce dama Inyasi azzalimi ne haka mai barna ne. Ya ce to wallahi ya bar Tijjaniya har abada. Wallahi daga jin wannan muƙabala. Ai na kira ka na gaya ma ko? Haka ya gaya min ni da shi. Ya ce wallahi an kai masa gaisuwa zuwa ga Malam Anas. Wannan bawan Allah baya sallah da a masallaci na, amma a sanadiyar wannan muƙabalar wallahi tallahi ya ce shi dama maɓarnaci yake bi. Har ya bani misali ya ce yanzu in yasin ne ya ce ta ji daɗi ita na Maryamu. Wallahi tallahi abin da ya faɗa kenan. Da haka aƙalla inda a ce mabiya wannan shehin Dan Allah suke bin sa. Sai su fito su ce lalle a nan gurin abin da Malam Anas ya faɗa gaskiya ne, mun daina bin sa.
Ko da a nan gaban ne.
Ko da a nan gaban ne. Gaba ta biyu, abin da Abdul Inyas ya yi a Kano. Abdul Inyas fa mai bautar Inyasi, tun daga sunansa shirka ya kafa. Na zagin Annabi ba za mu maimaita ba.
Ko na Abdul Rasul.
Iya wannan bai ce a ce mutane su zo su ce to mun bar Inyasi da rataye hoton Inyasi har abada ba. Saboda me? Ya za a yi a zagi Annabi wai dan a bi shi? Abu na uku, ku fito ku yi inkarin yanzu duk maganganun nan da ake nasabta masa. Ya yi barna a can, ya ce kaza Allah ne, kaza Allah ne, ku zo ku ce ba gaskiya ba ne ba. Ko larabcin da Malam Anas ya jawo ne ba daidai ba a muƙabala, ko wanda Malam Abubakar Lawan Triumph yanda ya fassara ba haka ba ne ba a cikin Jawahirar Rasail, ko wanda wane ya faɗa, ku zo ku ce a'a ga yanda ake fassara, ku zo ku karanta, ku ɗauko gurin. Sai fa an gaya muku namba da shafi da feji, kuma a ɗaga littafin. Yanzu wannan abun kunya ne wuce duk kun liƙa hotonsa a jikin littafin, ga fastarsa ɓaro-ɓaro a jiki, an ce gashi shine ya faɗa, ba za ku fito ku ce ba haka ba ne ba. Sai ku zo ku karanta ku ce kun ga yadda waɗannan suka fassara muku ba daidai ba ne ba. To amma idan an gamsu kenan, in kuka shiru kun yadda. In ko kun yadda, to wajibi na biyu shine ku fito ku zo ku yi sharhin abin. Ku fito ku zo ku yi me sharhin abin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wato ya shiga a ƙarƙashin wannan gabar. Akwai abin da kafin malam ya dawo ya biya mana maganan Ibn Taymiyyah a cikin Jawahirul Ma'ani. Wannan abin da ya faru a ƙasar Chadi na ɗan gidan Shehu Tijjani, a Shehu Ibrahim Muhammadul Mansur, da ya je Chadi ya yi da'awar cewa idan mutum ya ce shi Allah ne, gaskiya ya faɗa. Wannan magana ce da kaga ƙararranta kafirci ne, wanda kamar yadda majalisun malamai na ƙasar Chadi ya fito ya bayyana cewa magana ce da ba wanda zai faɗe ta matuƙar musulmi ne. To malam, inda gidan yake saka shi ne, ita fa ɗariƙar wahdatul wujud a ƙasar Chadi ba fa sabuwar aƙida ba ce. Aƙida ce da mafi ƙarancin shekarunta ba ta gaza shekarunta a Najeriya ba. Ina tuna akwai risalar da 'yan Chadi suka taɓa turo wa Shehu Atiku Sanka. Tambayoyi ne guda 108 aka yi masa su. Ya ba su amsa a cikin risala, ya sa mata Manahilur Rashad fil ajwibati an as'ilati ahli Tachad. To a cikin wannan risalar Manahilur Rashad, malam ya amsa tambayoyi guda 108. A cikin tambayoyin na akwai waɗanda suka shafi fana'i, akwai waɗanda suka shafi harkar yadda mutum zai yi fana'i ya zama Allah a zikiri. Akwai tambayar da ya amsa wacce ta shafi ifsha'ul asrari, yaɗa sirrikan ɗariƙa, wanda yake bayani akan cewa ƴan uwa da suke yaɗa sirrin ɗariƙa sun munana ladabi zuwa ga shehinai, za su iya haɗuwa da bala'i ko hukuma ta kama su. Aqidar wahdatul wujud. So kaga daga Chad aka turo masa da tambayar, wanda yau maganar da nake maka shi kansa rasuwarsa shekara 50. Shehu Atiku Sanka ya rasu 1974. Kuma risalar a ƙarshen ta ita Manahilur Rashad ɗin, ƙarshen ta sanda ya rubuta ta 1971. Kaga shekara 3 kafin ya mutu. Shekarar ta yanzu wannan risalar shekarar ta 53. Wacce aka amsa wa 'yan ƙasar Chad tambayoyi, a ciki akwai harkar fana'i, akwai harkar sukuri, akwai harkar yadda mutum zai zama Allah, akwai kuma abin da ya shafi ɓoye sirri. Tana nan risalar Manahilur Rashad sunanta. So aƙida ce da take daɗaɗɗiya a cikin ƙasar Chad ana yin ta, amma yadda suke sirri ce a ɓoye take. Ba a taɓa jin ta alanan ƙarar haka ba sai da ɗan cikin Shehu Ibrahim Muhammad Mansur ya je. To inda rigimar take a nan gurin shine, Muhammadu Mansur ya je ƙasar Chadi, ya jaddada wannan magana, ya ce idan mutum ya ce shi Allah ne gaskiya ya faɗa, domin Allah ne yi magana akan harshensa, domin Allah yakan yi magana akan harshen bishiya ma, sai ya kawo kisar Annabi Musa. To ƙalubalen da ake yi zuwa ga su 'yan ɗariƙar Tijjani a ƙarƙashin wannan maganar, kaga na farko duk sun yi shiru. Na'am, akwai wasu kaɗan daga cikin su balan a babin adalci sun nuna ba sa tare da wannan magana. Dan hatta kai ga wasunsu ma sun fitar da takarda aka ce sun aika gidajen shehinan ɗariƙar Kano akan cewa ba ma tare da wannan fahimta. To amma malam ni a fahimta ta ba su yi maganin matsalar nan inda za a magance ta ba.
Domin me? Domin wannan abin da wannan bawan Allah ya faɗa, Muhammadul Mansur, suka ce ba sa tare da shi, kafirci ne, ya saba wa shari'a. Shehu Ibrahim ya rubuta shi akar makalla. Sheikh Ibrahim ya kawo shi kwabo da kwabo a cikin Jawahirur Rasail, juz'i na 2, shafi na 60. Tana nan, duk wanda ya buɗe Jawahirur Rasail zai gani. Juz'i na 2, shafi na 60. Shi haskawa ma wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqula zuwa ƙarshe. Wai mamaki ne ma dan adam ya ji dan adam yana cewa shi Allah ne, wai zaci yana da awa uluhiyya ne. Yace inna ma nataqal haqqu ala lisanihi faqat. Yace Allah ne kawai ya magana akan harshen sa kamar yadda ya magana a harshen bishiya a zaman. Kaga wannan maganar ita ce maganar da ɗansa yayi. Me yasa za a barranta da ɗan, alhali asalin ta uban ita ce tushe? Mutum miliyan nawa ne suke da mallakin ta fi fitowa fili yanzu malam, yadda suka yi inkarin ta ɗansa Muhammadul Mansur, suka ce kafirci ce, ba sa tare da ita. Idan ta Ibrahim ya suka yi inkari, tunda ita ce asali, mutum ne za su shirya?
Gaskiya ne.
Adadin mutum miliyan nawa ne suka mallaki littafin Jawahir Rasail, suke ɗaukan addini daga cikinsa?
Minti ɗaya. Akwai abin da nake son in ɗan nabbahar ta magana Kamala Anas ta yi kyau ƙwarai da gaske, Allah ya saka ma da alkhairi. Amma akwai abin da zan yi kira zuwa gare shi. Wato taken waccan laccar da muka ce ba za mu yadda da zagin Allah ba. Sai na ji wani daga cikin malaman su jahili ne yana raddin wannan shi kansa title ɗin. To abin da muke so a gane, kira ne zuwa na farko malaman sunna, barnar da take cikin aƙidar wasu daga cikin 'yan Tijjaniya fa tana da yawa. Ba barna ce da ya kamata mu saurara mata ko a ɗaga ƙafa a kanta ba. Na farko zan ɗan lissafo wasu maganganu wanda dukkaninsu akwai audience, akwai tape ɗinsu. Suna nan a ajiye, suna kuma yawo a cikin al'umma. Wanda barna ce ta Tijjaniya wanda kuma take yaƙan musulmi. Misali, wani daga cikin shehinsu a Ghana yake cewa idan Allah ya barna da wannan lafazin, kaga zagin Allah ne a cikin Qur'ani ma fa Allah yake barna fa. Idan Allah ya barna a Qur'ani, mu ne muke masa gyara. Wannan mutumin fa haka ya fito ya faɗa baro baro kuma Akwai ta a rubuce ko?
Akwai ta rubuce.
To wannan ɗaya kenan. Na biyu, a nan Kano an samu mutum biyu daga cikin duka aƙidar Tijjaniya suka fito wanda suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine ƙurewar kafirci. Zagin Annabi ƙurewa ne a kafirci. Na uku, aƙidar kowa Allah ne. Ga su ɗan antina, ga wasu nan suna yawo, ga waƙoƙi nan suna yawo a ko'ina. Yanzu har tawassali ake ma da marainan Shehu Harazimi. Shi yana nan ana yana yawo a ciki. To kaga wannan masifa ce. Na biyu, fitowa a ce salatin shehin Tijjaniya ya fi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shi ma barna ce da ya kamata a yaƙe ta. Na biyar, idan shehinka na gabanka, wato idan har ga shehinka a gabanka ga kuma annabi, to karka je inda annabi yake ka tafi. Sai da ya kama suna ya ce to ka tafi, karka bi wajen wannan. Akwai shehin da ya fito ya ce amma bar kiran Allah kawai a kirawo wa shehi. Da haka da shehin nan suka kutsa cikin ruwa, shehin dan Nasiru ya daliya, wani dattijan nan da yake bayanin nan, wai kaga yana bada labari cewa an hau kan ruwa ne bai, sai shehin ya ce masa ka dinga kiran sunana, ni ne zan kira Allah, kai ba za ka kirawo wannan ba. Duk wannan shi ma fa wahdatul wujud ne ina gaya maka. Ka gani, shi shehin zai kira Allah, amma wai kai mukamin ka, kai matsayin ka bai kai ka kira Allah ba. Da haka da tsautsayi ya sa wai shaidan ne ya zo ya zuga mutumin, wai shaidan ne ya zo ya ce masa wai yana wai yaya kake kiran wani Allah? Wai shaidan ne yake wa'azi, kai ya shi yana kiran Allah, kai kana kiran wani Allah. Da haka sai Shaidan ne yake hana ai shirka.
shaidan yake hana ai shirka. Waliyin yana sa ai shirka.
Wato ban taba ganin tufka da warwara da tanakudi ba irin wani a cikin wannan aqida. To kaga wannan sai kuma ka kula cewa wai shi wato suna da wani abu. Mutum ne fa ya fito wai yana so ya nuna wai shi ya nutsa a maulidi, ya ƙure. Yana tashi kawai sai wata magana yake cewa ko da annabi ne ya ce kada mu maulidi sai mun yi.
Ƙarshen raini malam.
Ko da annabi ne ya ce kar mu maulidi sai mun yi maulidi.
Sai ya ce wai wasu suna cewa wai wasu sun ji na ce sai na yi, wallahi sai na yi.
To a nan dan Allah menene ya ingiza waɗannan mutanen zuwa ga faɗar waɗannan maganganun in ba karantawa suka yi ba? In ba an musu wani kwaɗayin lada da suke ganin cewa an sallame su ba.
Su iya yin komai.
To wannan duk ɗan kaɗan ne yanzu na tsakuro, wanda idan muka koma muka yi nazari a kansa za mu ga cewa barna ce ɗaya, biyu, uku, har guda bakwai, wanda duk daga cikin wannan aƙida suke fitowa. Daga nan zaka dinga jin irin waɗannan maganganun. Allah ka shiryar da mu, ka ganar da mu.
Wanzu kai tsaye insha Allahu wannan shine na biyun ƙarshe abinda muke so mu biya. Idan muka biya wannan abin da Allah abin da mai wayanda suke jingina wa Ibn Taymiyyah cewa Ibn Taymiyyah yana da haƙiƙar wahdatul wujud, dan Allah abin da ni nake so ku yi, ku yi lecture sai ku sa mata title Ibn Taymiyyah yana da aƙidar wahdatul wujud, sai ku ta fito da aƙidar wahdatul wujud daga wajen Ibn Taymiyyah. Sannan kuma bayan Ibn Taymiyyah ku sauko ƙasa ɗalibansa ma da ya koya wa wahdatul wujud su a gaya musu. Sannan kuma sai a kuma sa mana audio kamar yadda mu muna yi, kasan mu gwaru-gwaru muke yi. Idan mun faɗa a littafi sai mu ɗauko shehi sai ya faɗa. Ka gani? Yanzu sanda muka yi, sanda muka gani ya kodiji, a wannan ma lecture da muka yi, ai abin da muka a wannan lecture shine mun yi gani ya kodiji. Bayan mun faɗa a littafi sai muka sa murya ta Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce akwai ta. Sannan muka sa wannan da larabci muka sa Al-Azhari ya faɗa gwari-gwari, ya ce ya san akwai shehunan da suke da aƙidar kowa Allah ne.
da Hausa
Ya ce amma ba sa bari, ba sa so a fito a faɗa a bayyane.
To ga su sun ce da
To kaga, to amma yanzu ni abin da yake ban mamaki, ka gane ko Malam Anas, shehunansu da suka karanta littattafan Ibn Taymiyyah suka ga irin inkarin da yake musu, irin rugurguza su da yake yi, sai suka ga ba wanda ya yi musu barna, wanda ya yi musu su barna ce a wajensu, amma ba wanda ya gaya musu gaskiya mu a wajenmu irin Ibn Taymiyyah. Sabida me? Ibn Taymiyyah su Ibn al-Arabi su Hallaju ya ɗauko ya kakkaɓe ƙurar da take kansu, ya fito da aƙidarsu ƙarara. Ibn Taymiyyah ya kakkafurta su. To kaga da Ibn Taymiyyah ya wannan, to da shehunan suka leƙa sai suka ce wanda yake mana inkari, wanda yake mana inkari a wannan zamanin namu tun zamanin da aka rubuta Jawahirul Ma'ani, yace kama nara, kaga kamar gashi nan shafi na 13, eh ya ce na wajen ne, ya ce kama nara fi zama,
famin aina li ghairi wali,
ya ce famin aina li ghairi wali an yanfi al wilayata an insani,
an insani,
an insani. Yace ta yaya ga wanda ba waliyi ba, suna nufin Ibn Taymiyyah, ya kore wilaya ga wani mutum, ma za ka illa mahadu ta'assubin, ya ce wannan sai dai tsantsar ta'assubanci da ƙiyayya. Yace kama nara, ba su kawo misalin kowa ba fa, duk da akwai sauran shehunai eh duk akwai.
masu yi wa shehunai inkari,
Sai suka ce wanda ya fi kowa yi kama nara, kamar yadda muke gani fi zamani na haza, a wannan zamanin namu, min inkari bin Taymiyyah ta alaina.
To
kamar yadda Ibn Taymiyyah yake mana inkari wa ala ikhwanina min al-arifina, da kuma yana inkari ga ƴan uwanmu waɗanda suke arifai Yace fahadhar ya akhi, yace ahir ɗinka ya kai ɗan uwa sufi, mimman kana hadha wasfu, wa firra min mujalasatihi firaraka min as-sab'i ad-darri.
masu kowa Allah ne. to To
ya ce ka guje daga zama ma da shi. To kaga yanzu anan ko kamar Shehu Tijjani yake gaya musu ko Ibn Taymiyyah kada ma ku duba littafinsa, A to ya ce fafira min majalasati, an ce ka guji zama da irin waɗannan mutanen.
Jawahirul Ma'ani yake magana. ku guje shi.
Ai har littattafan da suka rubuta ma, tunda a littafin ne zaka ga abin nan yace firaraka min ka gani.
duk ba littattafan da muka karanta
To saboda haka wannan shine abin nan.
To dace.
Allah ya sa mu To wannan gabar,
To masha Allah, 'yan uwa kun ga a ƙarƙashin wannan gabar malam ya karanta mana wannan magana fa daga cikin littafin Jawahirul Ma'ani ne, Darul Fikri, shafi na 13, satsara ta biyu ne.
Sadara ta biyu ana duba.
Shafi na 13, kaga farko farko.
Imla'in Tijjani ga Shehu Aliyu
Ali Harazimi akan cewa Shehu Tijjani yana bayani ne akan cewa an ce littafin Annabi ne, cewa wai Ibn Taymiyyah yana yi wa shehinansu inkari.
Haka Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce
Ka gani? To shikenan. Kaga Ibn Taymiyyah inkari yake musu, baya tare da su a cikin abin da suke cikin aqida. To amma tare da haka, kaga yanzu na farko muna kalubalantar su su fito su jaddada wannan kalmar cewa Ibn Taymiyyah da yake wa arifai inkari, me yake inkari bayan kuma aqida su ɗaya? In dai mutum kuma dai ba kwaye koma sha ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, malam, bana son mu shiga cikin magana gaskiya da tsayi. Tunda diga shi dai mun tabbatar a littafin cewa Ibn Taymiyyah ma inkari yake wa arifai. To amma suna kawo wata magana da Ibn Taymiyyah yana magana akan ilmul batin da kuma ilmul zahir a cikin al'ubudiyya. Akwai maganganu da yawa nan, suna da yawa malam, na tara su a nan, amma guda ɗaya zan biya, ita ma wani ɓangare nata. Idan muka koma cikin Majmu'ul Fatawa, Ibn Taymiyyah ya faɗi me yake nufi da ilmul batin. Ai ina ga idan aka samu ga maganar Ibn Taymiyyah ya ce ga abin da ake nufi da ilmul batin, to idan ka ɗauko maganarsa a wani gurin ya ce ilmul batin, sai kuma ka ce yana nufin kowa Allah ne, ka masu kai gaskiya ko kai zalunci? Mutum yayi zalunci. Malam, ga abin da yake cewa a cikin Fatawa juz'i na 13 shafi na 233, ya ce wal ilmu bi ahwalil qulubi, ilimi wanda idanganci halayen zuciya, kal ilmi, kamar abin da ya shafi ilimi bil itiqadati sahihati wal fasidati, waɗanda suke da alaƙa da ƙudurce-ƙudurce ingantattu da ɓatattu, wal iradati sahiha wal fasida, wal ilmi bi ma'rifati llahi wa mahabbatihi wal ikhlasi lahu wa khashiyatihi wat tawakkuli alaihi war raja'i lahu. Wannan kaga duk abubuwa ne da zuciya ce take yi, baka ganin su a zahiri. Kaga kaman aikin zahiri, kaman sallah a zahiri take, kowa zai ganta, sujjada kowa zai ganta, azumi kowa zai gan shi a zahiri. Amma tawakkali fa yana zuciya, kaman soyayya Allah fa tana cikin zuciya. To shine yake war raja'i da fata, shi ma abu ne da yake zuciya. War raja'i lahu, da fatan samun alheri a gurin Allah, wal hubbi fihi, da soyayya dan Allah, wal bughdi fihi, da kiyayya domin sa, war rida bi hukumihi, da yadda da hukunce hukuncen Allah, wal inabati ilaihi, da mai da lamari zuwa ga Allah, wal ilmi bima yuhmadu wa yudhammu min akhlaqin nufusi, da kuma mutum ya sani dangane da abin da ake yabo ko ake suka ake zargi daga cikin ayyuka na zuciya, kasakha'i, kamar abin da ya shafi kyauta, wal haya'i, da kunya, wat tawadu'i, da kankan da kai, wal kibri, da girman kai, wal ujubi, da jiji da kai, wal fakri, da alfakari, wal khuyala, da girman kai, wa amsali zalika min al ulumi al muta'alliqati bi umuri batina, da kuma irin wa'annan al'amuran da suke da alaka da al'amura da suke a ɓoye a cikin zuciya, fil qulubi wa nahwihi, qad yuqalu lahu ilmul batin. To wannan shine ake cewa da shi ilmul batin. So idan Ibn Taymiyyah ya ce ilmul batin, yana magana ne akan ilimin da yake da alaka da mai zuciya za ta kudurta ta kunsa gurin gyaran zuciya. To wai malam, sufaye su a gurin su idan suka ce ilmul zahir, suna nufin ilimin shari'a, sallah, azumi, zakka. Amma abin da ya shafi ilmul batin, su a gurin sufaye suna magana abin da zaka gyara zuciyarka da shi. Menene abin da zaka gyara zuciyarka da shi? Ba zikiri ba ne, ba ambatan Allah ba ne, a'a, riyada ce. Shi tace aka kawo ta tarbiya. Wata ran akan kawo ta a babin da ka ji ta a lafazi ana amfani da al'azkar, amma hanyar amfani da su ba shine hanyar da shari'a ta tsara ba. Hanya ne da mutum zai haukace, ya zare, ya zama mahaukaci. Wasunsu ma ba sa yin amfani da wannan al'azkar ɗin. Akwai gabar da za mu zo, akwai lecture da za mu yi ta ba za mu yi ta da zagin Allah ba, zama na biyu, wanda za mu kawo misalai, wanda saboda haka ba za mu shiga cikin wannan mawdu'in ba kai tsaye. Amma lallai ina bawa ƴan uwa albishir akan cewa wannan muhadarar da za a yi ta ta biyu, insha Allah za a samu sanarwa, kada ƴan uwa su yi sakaci akan ta. So a ƙarƙashin wannan gabar, ga na kawo wannan ne kawai saboda wancan masu yaɗa cewa Ibn Taymiyyah yana da abin da ya shafi ilmul batin, to wannan zai iya zama kaman wata amsa akai. Ban sani ba kafin mu tafi gabar ƙarshe.
Wani ƙari da zan maka, wa'annan ilman da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Duk ilman da Ibn Taymiyyah ya faɗa duk ana karanta su a littafi. Kuma wajen maluma ake zuwa a karanta su.
Kuma annabi ne koyar da su.
Kuma annabi ne ya koyar da su. Su ilmul batin a wajen sufaye ilimi ne ake karɓa wajen Allah ba tare da wasiɗa ba. Sun faɗa ƙarara wurare da yawa.
sosai
Saboda haka ilimin ba a littafi yake ba. Kuma abin da yasa suka yi rubun rubun ba a littafi yake ba, suka yi wa mutane burum burum, Sabida idan sun so da wasu shaɗahat kamar na kowa Allah ɗin nan da kaza da kaza, ka ce nuna littafi da ya nuna haka, ya ce daga wajen Allah aka karɓa. Shi sa a cikin zaka ji yana ke cewa ya ce da halatta umurun minaz zina da alfasha wa shurbil khamri da waye, zaka ga yana yi duk waɗannan ilimin mutane suke karɓan su daga Allah ba tare da wasila ba. Sai suka shi sa suka ce duk wanda iliminsa mustafadan yana fa'idantarsa ne, yana karɓansa ne daga wajen shehi ko a littafi, ya ce fama bariha anil muhdathat, ya ce ba zai rabu da fararrun abubuwa ba. To abin da nake so kada mu kutsa, wato yan uwa da Allah, wani abu nake so za mu yi khitam, yayi shine na ƙarshe. To wani khitam zan ɗan yi.
Yana da alaƙa da wannan kawai.
To masha Allah, malam.
Wannan saƙon na biyan ƙarshe kawai na ba da shi, ko in ce mun kawo shi zuwa ga wa'incan masu yaɗa cewa Ibn Taymiyyah ya ce ayi ilmul, akwai ilmul batin. To ilmul batin shine wannan ilmin da yake da alaƙa da mai zuciya za ta kudurta na tawakkali da tsoron Allah da alkhashiya da alkhawfu da arraja da ire-iren waɗannan abubuwa. Abu na biyu malam, da akwai wani da yake yawan ɗauko Madarijus Salikin. Ai ga Ibn al-Qayyim ya ce a daina karanta maganganun sufaye, ai ba a fahimta su. To akar makallau, a nan ina da gaba guda biyu da zan fara magana. Gabar farko da nake son mu fara yin ta tare za mu yi ta ɗaya. Shi a rashin hankalinsa bai san cewa shi kansa Ibn al-Qayyim din ba sufi ba ne, kuma littafin da yake sharhanta Manazilus Sa'irin littafin sufi ne yake sharhanta ba. Ban san ba ko kuma ka zo ka ce Ibn al-Qayyim ya ce in kai ba sufi ba ne kaka karanta littafin sufaye, ba ka fahimta ba. To a nan littafin da kake biyawar shi dan salafiya ne, shi Ibn al-Qayyim yake sharhin littafin sufaye da aka rubuta na bayani, domin shi Manazilus Sa'irin din kamar mustalahatu sufiya ne ake bayanin su, su kashafi, su wane ne, su ma'arifa, su waye, duk su ne ake bayanin su fa. Sai Ibn al-Qayyim ɗalibin Ibn Taymiyyah ya zo yana sharhin su. Kuma sai ka ɗauko ka ce ai wani kai ba sufi ba ne, ba ka ɗaukan littattafan sufaye kai bayanin su. Dan Allah mutum yana da ƙwaƙwalwa zai wannan? Da kansa ya kamata ya fahimci cewa bai fahimci karatun ba.
Ba ma a layin yake ba kawai.
Wato ka san abin da yasa, ka san abin da yasa shi wannan mai barota yake da suna ko Mustapha, ni ba na so in dinga ce masa mai barota, saboda sunan, ka san suna lamiri yana bin mutum, sai ka ga yana ɓaro abubuwa waɗanda suke marasa kyau, kuma yana ɓaro abubuwa na jahilci. Amma shi wannan, ka gane ko, inda zai gane, wallahi ya kamata ya daina kutsawa cikin al'amura na ilimi. Ya kamata ya daina kutsawa cikin al'amura na ilimi.
Yanzu aka maka abin mamaki. Ibn al-Qayyim ya ce kada a dinga magana akan sufai. Ga wata magana da yake faɗa akan Ibn Arabi.
To.
A cikin Madarijus Salikin din kuma da ya ɗauko. Kaga yanzu duk abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Madarijus Salikin ya zama hujja akan sa fa.
Kaga kamar
yana magana akan al-muwahhiduna ne da al-mulhiduna.
Yace ammal muwahhiduna Fahum yaquluna Innar rusula wal anbiya'a wal mala'ikata wal mu'minina yuwahhiduna Allah haqqa tauhidihi.
ɗaya. To.
Ko? Haqqa tauhidihi allazi yaqdiruna alayhi.
To.
Wa ammal mulhiduna Fayaquluna Eh, mulhidai, amma mulhidai fayaquluna sai su ce ma samma gairun, ka gane, ma samma gairun fil haqiqati, fallahu indahum huwa alwujudu Alwujudu almutlaq As-sari fil mawjudati.
To shikenan. Mulhidai ko? Al-mutlaq. Ɗaya. Biyu.
Fa huwa almuwahhidu Wal muwahhadu Wa kullu ma yuqalu fihi fa huwa indahum haqqun wa tauhidun, kama qala ariful qaumi Ibn Arabi sir haisu shi'ita fa inna Allaha thamma wa qul ma shi'ita fihi fa innal wasi'a Allah wasi Allahu ko.
Wal muwahhid. Uku. To ga Faqala
Wa qala aidan aqada al khala'iqu fil ilahi aqaidan wa ana ataqattu jami'a ma taqaduhu.
To tambayar shine
To a nan wani inna lillahi, malam tsaya na fassara masa wannan.
Ya yadda Ibn Ne shine tambayar.
Tsaya na fassara masa.
Ibn al-Qayyim ne ya faɗi tauhidin Masu imani al-muwahhidu da ya faɗin mulhidai sai ya kawo Ibn Arabi a misali.
Malam, a wannan, malam, a wannan ko kowa Allah ta fito karara.
To.
Yace aqadal khala'iqu. Aqada fi'ili madi ne, al khala'iqu shine fa'ili.
Halittu.
Sai ce aqadal khala'iqu, halittu sun kudirce suna da aƙida fil ilahi dangane da lamarin Allah a ƙa'idan aƙidu daban-daban.
Wani Kirista.
Wani Kirista, kamar yadda yake cewa wa tsauran tarani fil kana'isi raki'an. Ka gane, wata ran ka ganni a coci, wa inni fi ilmil haqiqati tayu, ya ce in abin nan to ya ce wa ana, sai ce ni kuma wa ana atakattu, ni na kudirce gaba ɗayan abin da suke kudircewa da mai bautar sani. Akwai wanda yake aqidar bautar saniya, akwai wanda yake aqidar bautar gunki, akwai wanda yake aqidar bautar dan maraƙi, akwai wanda yake aqidar kowa Allah ne. Sai ce kai ni aqida ta na kudirce kowa.
To a nan gurin malam.
Yace da ina mamaki idan na ga yawa, ya ce ina mamaki na ga wani yana bautar wani abu, idza lam yakun dini ila dinihi dan, sai ce fa asbaha qalbi qabilan kullu halati, sai na wayi gari zuciyata tana karɓan kowane yanayi na ibada.
Wahdatul adyan kenan.
Eh, to shi to wannan shine.
To yanzu akar makallahu, a ƙarƙashin wannan gabar da malam ya karanta mana abu biyu za mu gani. Wancan da ya fito ya ɗauko littafin Madarijus Salikin yake cewa ai in kai ba sufi ba ne baka fahimtar littafin sufi, ya manta ɗalibin Ibn Taymiyyah ne kuma yake sharhin littafin sufaye. Na ɗaya kenan. Na biyu, a cikin littafin shi Madarijus Salikin, tunda ya yarda da shi, ya yarda da fasarar, gashi nan a cikin Madarijus Salikin Ibn al-Qayyim ya kawo mulhidi Ibn Arabi, ya kirawo shi da cewa misali ne na mulhidai. Shin ya yarda da Ibn Arabi mulhidi ne?
To kuma ni na ji makari yana cewa Ibn Arabi ba a fahimci maganganunsa ba ne ba.
To kaga sun haɗu kenan. Sun haɗu sai su. Na'am, to wannan shine gaba ta malam Kaki yanzu zai zo zai daure mana. To ya shek, wallahi mutanen nan, to ba na son zargi mutum da ɗan kwarba-kwarba ko wani abu, amma dai wallahi malam abin da ya babu daɗi.
Allah ka shirya da mu.
To wannan shine gaba ta bi ta kusa da ƙarshe. To ga malam zai rufe mana.
Cikin waɗannan waɗanda suka fito suna ta ɓaɓatu. Yana ta magana akan Sheikh Alkasim Hotoro, sabida ya ɗauko tun daga tushe akan wannan aƙida ta wahdatul wujud. Ya ɗauko yana faɗan littattafai, yana faɗan littattafai. Amma ya zo ya dinga cewa wai Alkasim Hotoro maƙaryaci ne, ya dinga zagi yana kaza, wanda bai dace ba. Kamata yi maganganun da Sheikh Alkasim Hotoro, ka gane ko? Shi a maganganun da Sheikh Alkasim Hotoro ya ɗauko, je ka littattafan ka buɗe.
Zai ka ce ba haka ba ne.
Wallahi na rantse maka da Allah wa Rabbul Ka'aba, duk abin da Malam Alkasim ya faɗa, wallahi tallahi, duk abin da Malam Alkasim ya faɗa, wallahi gaskiya ya faɗa, akwai su a littattafan. Kuma abin da ya faɗa haka ne. Kai baka wani littafin ma da ya faɗa, wallahi baka taɓa jin littafin ba sai a bakinsa, baka taɓa ganin littafin ba sai a bakinsa. To saboda haka ni abin da nake so na bashi sako, yanzu kai da ka zo kana zagin Malam Alkasim, shi wannan mai barota Mustapha ɗin nan, ba na so in dinga ce masa mai barota.
Waiwa.
Wato wallahi malam ran nan na gaya maka ban taɓa jin wannan ya karanta Alkur'ani daidai ba. Ni dai ban taɓa ji ba ya karanta Alkur'ani lafiya lau, ban taɓa ji ba. Mutumin da baka iya karatun Alkur'ani lafiya lau ba, lafiya lau baka iya karanta shi ba, amma wai ke zaka dinga kana abin nan. Mu yanzu abin da muke maka, muna yi maka, muna lazumta maka abubuwa ne. Ba na so na dinga fitowa mune maka gyaran Alkur'ani, sabida abubuwan da kake zuwa kake ci da buguzum da mutane, bai kamata mu tare maka dan abubuwan da kake dan samu ba. Amma ni abin da nake gaya wa mutane, a yi hattara.
Ran nan na ji shi a wani abun nan tudun ina ne? A tudun biri. Na ji wani abun nan ɗinsa malam ya je yana sallar juma'a. Wallahi malam idan ka ji a sallar a huɗubar gyararraki in ya ja aya ba daidai ba suna da yawa. Haka idan ka koma kawai sai na ga ina tafiya sai na ga wai ya yanke wajen da ya ja sallah. Wai ya sa a shafinsa na TikTok. Wai gashi sallar juma'a a tudun biri na Imamu mai ɓaro ta Kaduna. Wai Imamu mai ɓaro ta dan Allah malam. To amma yanzu dan Allah, ‘yan uwa dan Allah zan sa muku wannan. Ku ji wannan ya cancanci har ya kira kansa Imamu mai ɓaro ta. Ya cancanta ku tsaya ku ji. To shikenan tsaya ka ji. Tsaya ka ji. Tsaya ka ji.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kun ji barna ko? To ku ƙyale shi nan wajen ba mu je mun je nan ba. Fatiyar bata je lafiya lau ba.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها.
Ka ji ko? Ka ji ko? Kai da kanka ka yi dariya ko? Qur'ani ya yi kuna ji ko ƴan uwa? Wai wakalar kabufiya bismillahi mujraha. Kuma ka san wani abu? Yana yi ne da ruwayar Hafsu. Amma yanzu nan da ya ce mujraha ya koma ruwayar Warshu. To a ruwayar Warshin ma sai ya kuskure. Dan Warshu yana yin imala takaliliya ne a nan, wanda shi bai ma san imala takaliliya ba. In zai yi a Warshin, in yana karanta Warshi shi imala kubra yake yi. To amma nan sai imala takaliliya, wanda ba imala a sai yayi qira'atul fatih. Wanda akwai fuskar da ake karantawa da qira'atul fatih bai ma santa ba, ba ma ita ya karanta ba. To nan kwabe yayi. Eh, nan kwabe yayi. A Hafsin da yake kamata bai kamata ya ce mujraha ba. Wa qalar kabu fiha bismillahi majariha. Majariha zai ce. Kuma majariha ɗin nan ya ɗauki wannan karatun shine waje guda ɗaya wanda Hafsu ruwayar Hafsu yake yin imala kubra a dukkanin cikin Alkur'ani kadai shine wa qalar kabu fiha bismillahi majariha. Wannan rawun ɗin ne mata imala kubra, amma wallahi na san bai san wannan karatun ba, shi yasa sai ya ce mujra kuma Hafsu yake. Amma tsaya ka ji, tsaya ka ji.
إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل.
Ka ji malam? Wa nada Nuhu bunahu. Wai Nuhu bunahu.
Ni gani ne Kamar yake ko.
Wato ka san nan wajen ko? Tsaya ka ji. To ai barna yake malam, barna malam kana ji?
Amma wai su des
Ku tsaya malam, ku tsaya mu ji, ku tsaya ku ji wannan, ku tsaya ku ji wannan. Nan da ya ce wa nada Nuhu bunahu shine gyaran dai da ne masa wancan. An gane ko? Wajen bi isa lismul fusuqu. Wai nan wajen ya ce bi isa ismu. To wace nan kuma da ya zo sai ce wa nada Nuhu bunahu. Wallahi malam ka je a karanta maka Alqur'ani. Ka ajiye wannan harkar bokancin, ka je ka fara koyan karatun Alqur'ani tukunna, yafi maka alheri. To mutum ka je ka shi kana abin nan, Qur'anin ma baka iya karanta ba. Yanzu ina ka taba ji wani ya zo ya ce wa nada Nuhu bunahu? Kawai hada baki ka karanta Alqur'ani?
Gaskiya babu talaki.
Wa nada Nuhu nibnahu.
Masdaru talaki ne shi fa Qur'ani.
Wato a ka'ida ma hamzatul wasl din idan ka zo sai ka yi mata abin nan. Allah ya kiyaye.
يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Kaji na wajen ko? Ya bunayyar kabu ma'ana, kabu ma'ana. Bai ma san me ake yi a nan a ka'idar ba. Bai za ka ce ya bunayyar kabu ma'ana. Nan a larabci ma ba a karantawa haka. Ka tabbatar da ba'un, ka tabbatar da mimun. Laraba suna cewa nan wajen akwai athiqan. Idan ka ce za ka yi wannan, kawai sai ka yi idigami. Ka shigar da ba'un ɗin cikin mimun. Ya bunayyar kan ma'ana kawai. Wannan ba'un ɗin ba a faɗanta. A Ka'idar karatu. Amma kaga sai ce ya bunayyar kabu ma'ana. Kai. Miji.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. الله أكبر.
Malam, waɗannan su ne kaɗan daga ciki, wasu abubuwan ban ɗan tsaya a kansu ba, amma dai waɗannan su ne kaɗan daga cikin kurakuransa. Wannan bawan Allah haka yake fitowa. Abin da ya sa muka haska shi a nan wajen, wannan magana da ya akan Malam Alkasim, yana cewa Malam Alkasim jahili, yana cewa Malam Alkasim bai iya karatu. To kai yanzu tsaya.
Wallahi duk cikin su ba irin Malam Alƙasim. Duk cikin su wallahi babu, wallahi babu, wallahi.
Wallahi babu, duk cikin su babu, babu wallahi. To yana cewa Malam Alkasim jahili, yana kaza yana kaza. To yanzu idan aka gama zai fito ma ya ce mana jahilai mun zai kaza, duk zai faɗa. To idan ka isa yanzu ka ga karatun Alkur'ani ne wannan, yara muke karantawa. Wallahi tallahi yanzu inda zan kirawo ƴar ƙaramar yarinya, wallahi tallahi ba za ta karanta da haka ba. Ran nan na tsaurara ina ji ko? Eh, sai daga cikin yayana wata take cewa kai wannan ai kuskure yayi ma baba. Wallahi tace abba wannan kuskure yayi. Nace to ai wani shehi ne a cikin ɗariƙa aka bashi masallaci yake a tudun buri yake jagorantar mutane.
Subhanallah.
To kaga wannan shine irin barna, amma idan ya musa ya zo ya ce abin da aka tabbatar da gyaran ya ce ba daidai ba ne. Allah ya kiyaye.
To amma ina ga huduban nan kamar ita ce hudubar su ta farko ko?
Ita ce.
Ai kurakuran da yake cikin huduban ne yayi yawa gaskiya.
Ka saurare ta ne?
Na saurare ta wala. Kurakuran ne yayi yawa gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka saurari jawabai mabambanta, mu shiga nan mu haɗa can mi can mi can. Gabaki ɗaya a dunkule saƙon da muke son mu kai zuwa gare shi shine, ya kamata 'yan ɗariƙa su fahimta cewa kuskure ne lokacin da mutum ya maka nasiha, ka mai da wannan nasiha ta zama makamin da zaka keta alfarmarsa. Wannan alama ce da Manzo sallama ya nuna ta a matsayin alama ce daga cikin alamomin munafiki. Aƙalla ka ɗauki nasihar da aka yi maka a lacca da sunan an yi husuma da kai. To idan kai ƙalubalance ta da wani abu da ike na ta'addanci, alama ce ta munafunci, shine wa idza khasama fajara. Haka Manzo sallama ya kira wannan ɗabi'a. So ba daidai ba ne ba malami ya zo yi karatu, ya ja aya, ya ja hadisi, ya istishadi da littafi, da Allah har ya gama ma bai ambaci sunan wani shehin ka ba. Amma kai ka zo ka dinga kama sunansa kana gaya masa sunan banza, kana ce masa munafiki, kana ce masa khasir, kana ce mai maƙaryaci, a lokacin da kai naka shehin aka zarge shi da fasikanci a rubuce, aka zargi naka shehin da tsafi a rubuce, aka zarge ka kai ma da bokanci, gashi nan kowa yana gani. So idan ka san kana da irin kashi kai ma haka a jikinka, ina ballantana ma wannan ba karatu ba ne.
Gaskiya ba ilimi ba.
Kamata yayi da malam ya zo ya ce ga kaza, a'a sai ka zo ka ce kazan nan babu, ga littafin babu gurin. Kamar yadda ka faɗi wata magana ka ce Ibn Taymiyyah ya faɗa wa fi kalami ahli tasawuf, muka ce da kai kawo, kai mana ƙarya ka kawo littafin da bata ciki. An yi haka da kai malam muka tura masa ƙalubale.
Haka ne, haka ne, muka tura masa.
Ka ce a cikin fatawa abin nan ka je ka ɗauko shi a Google ka zo ka ɗora. Wannan hak shine yadda ake yin ƙalubale. Ka zo ka yi da'awa, in na ce da kai ka yi ƙarya ko ka yi ha'inci ko ka yi zalunci ko ka yi cuta, ka tabbatar da cewa a baka cutar nan ba ga gurin. To haka ake yi. Amma mutum ya ƙure ka a hujja ka rasa yadda za ka yi da shi, ka zo ka zage shi ka ci mutuncinsa. Mafi ƙaranci naka mutuncin kake zubarwa.
Gaskiya ne.
Domin lokacin da kake magana a karamar kalla baka san iya adadin su suke sauraron ka ba. Wani yana ganin ka matsayin mai kima mai mutunci. To da ya ji ka fito ka yi tashanci zai ce dama wani ɗan tasha ne.
Ƙwarai.
Yaushe zagi ya zama cin mutunci? Yaushe zagi da cin mutunci suka zama addini ko ilimi? In ka ƙware a iya cin mutunci, ka duba yadda yau Alkanawi, saboda ya sa kayan 'yan sanda.
Yi, ya dinga cin mutunci.
Wannan abun da kai addini ne?
Wallahi.
Ilimi ne?
Wallahi.
Ba ilimi ba ne, ba addini ba ne. Yanzu kawai shi ma sai ya sa kyamara, shi ma sai ya zo ya zage ka ci mutuncinka.
Ai
Me bambancin ka da kai da ɗan tasha?
wallahi ba bambanci.
Kai fa rigan malinta ka saka. Malami kuma abin da aka san shi shine gado yake ɗauke da shi na annabawa, shine ilimi. So duk abin da yake wajen ilimi bai kamata a ji shi daga bakinka ba.
Malam, amma dai ni ka san abin da yasa Waɗannan abubuwan da suke yi, baka ganin ya gaskatu ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana?
Saboda haka
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo yana wa'azi, yana kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah, yana kiran mutane zuwa ga tafarkin musulunci, zuwa ga tafarkin tauhidi, ai muƙabilin abin da kafiran Maka suka dinga yi masa aikin mutunci ne.
Gaskiya ne.
Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati da kaza da kaza in dhikru innaka lamajnun. To kaga ya ce sannan kuma gashi aka ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'min wala bi qawli kahin, duk sun jefe shi da abubuwa waɗannan abubuwan. Shi yasa sai Allah yake cewa atawasau bihi. Shin wai wannan abin da kafiran baya suke yi, na baya sun yi wa manzanni, yanzu na wai shin wasici suka yi da shi? To wannan hanya ta ɓata haka take.
Mun ga jifan mutane da
Eh, hanya ta ɓata. Duk lokacin da ka ɗauko za ka yi karatu, ka buɗe dalili da aya da hadisi, to shi tun da ba shi da abin da zai ce, zagi zai yi.
Ka duba yadda malam.
Yanzu kaga a nan wajen ba wanda ya zagi. Yi wallahi, ka gane, yi mana. To yanzu kaga nan ba wanda ya zage shi. Nasiha muka yi masa, kai har gujewa muke yi ma ga sunansa wanda yake mummunan sunan. Ka gane sunansa, ka gane ko sunansa mummunan sunan da ake gaya masa mai barota, ba masu mu faɗa. Muna ce masa sunansa Mustapha. To amma muna yi masa nasiha cikin lallama da kuma ƙoƙarin ya gyara. Saboda me? Muna da abun faɗa. Amma kai in kana da abun faɗa, kada kai zagi. Buɗe littafi ka ce abin da muka karanta ba haka ba ne. In ya so kuma in za ka buɗe, ka buɗe da gaskiya, ba da ƙarya ba, ba da molanka ba.
Duk zagi gazawa ke nuna.
Amma duk zagi gazawa yake nunawa. Ku daina zagi. Yanzu ba lokaci ne na zagi ba wallahi. An wuce wannan ƙarnin. Yanzu ƙarni ne na karatu, na ilimi, na hujja. Kuma cikin sauƙi za ka kawo hujjan nan. Kana kawo ta, mutane za su fahimci ka kawo hujja ko baka kawo ba. Amma da ka sa Malam Alƙasim magana sa ɗaya baka ɗauka ka ce ga ta ya kawo ta ba daidai ba, babu naƙadi. Kawai sai ka dinga zagin sa. Wannan ba daidai bane. Ba daidai bane. Kuma wannan shine dalilin da yasa muka ɗauko. Wallahi kaga wannan abin nan bidiyon naka na abin nan ban yi niyyar ɗauko shi ba. Saboda ni ina jin su da yawa. Yanzu akwai wanda in na ɗauko wallahi malam kare ba zai ci ba. Na ji kurakurai sun kai guda 20 wanda duk wannan kurakuran kuma kurakurai ne na haƙiƙa na Ƙur'ani fa. Allah ya kiyaye malam, Allah ya sauke.
Ai ina ji za mu karkare a ƙarshe. To kafin malam ya rufe mana a ƙarshe, nasihar da nake yi, malam ke ai sai ai mana ta ƙarshe dai. Nasihar da zan yi ta ƙarshe ita ce, duk wanda isan darajar, me ake cewa, darajar menene Hausar ta ɗauke mu. Ina ganin kuskure ne mutumin da yake da uba ya san kimar uba ya ci mutuncin uban wani. Haka ne ko malam? Akwai wanda daga cikin sahabban manzo sallama kaman Bilal ne, wanda daga cikin sahabbai ya aibata shi da mahaifiyarsa. Manzo Allah ya ce da shi, a'ayyartuhu bi ummihi innaka mru'un fika jahiliya. Annabi ya aibata shi a bisa wannan ɗabi'ar. Me yasa wannan bawan Allah zai ɗauki salo na cin mutunci da keta alfarmar wasu a matsayin makami na yaƙasu, kuma alhali ma'arka ce ta ilimi?
Wannan kuma wannan kaga wannan abu da
Saboda haka ni ina shawartar shi Mujtaba mai barota a babi na ƴan uwantaka da babi na nasiha akan cewa wannan abin da yake yi na cin mutuncin mutane, ka kama sunan mutum ka haɗa shi da mahaifinsa ka aibata shi ka zage shi, wannan abu ne da zaka tsaya a gaban Allah a kansa. Waɗanda kai dan ka burge su ko dan su yi maka liking ko dan su yi maka following, ranar duk ba sa nan. Wannan nasiha ce da a matsayinka na mai wa'azi ma kai zaka gaya waɗansu ita. Kai ne kake yi wa wasu tarbiyya ma akan cewa ku zama nagari, ku yi kaza, ɗabi'a kaza mummuna ce, kamar yadda ake bayani akan cewa wai wannan ita ce ɗabi'ar sufaye. Eh, sufayen farko suna da wannan ɗabi'u. Idan da gaske tafarkin sufaye kuke matsalawa, me yasa za a ringa ganin Kakkausar ɗabi'a daga gurinku irin wannan ta cin zarafi. Ban taɓa kiyaye wata kalma ta cin mutunci da Malam Bashir Argungu ya taɓa masa ba.
To ai ba zai yana da abin faɗa malam. Malam Bashir yana da abin faɗa.
Balle ta kai shi ga tunanin mahaifinka ko ta kai shi ga tunanin mahaifiyarka ko wani abu bai kama da haka. Ya kamata duk abin da muke mu rinka kyautata tunaninmu a kansa. Saboda haka ni wannan ita ce nasiha ta gaskiya, amma dai koma me dai mu sani duk wayannan abubuwan ba za su hana duk abin da ake ba na wai bayanin gaskiya fa. In za ka zagi mutum sau 100, yawa wannan shine. Assalamu alaikum wa
Ni nake gaya musu wallahi wallahi zagi da cin mutunci da aibatawa yana daɗa ba mu ƙarfin gwiwa akan wannan da'awar da kake yi daidai ne. Idan ka ji kana da'awa wani ɗan bidi'a bai zage ka ba, wani ɗan bidi'a bai aibata ka ba, to wallahi ka binciki da'awarka. Anya gaskiya kake faɗa kuwa? Haka malam Jafar ya faɗa. Yace ka binciki da'awarka, anya gaskiya kake faɗa? Yanzu ga Malam Adam, Allah ya saka da alkhairi. Malam Adam wani irin cin mutunci da abin nan, amma ya taɓa damuwa? Kuma ku sani wannan abubuwan fa ko wallahi daɗa ƙaimi suke ƙara mana cewa lallai abin da muke faɗa gaskiya ne. Amma inda yanzu mun ji ba a wannan zagin baya fitowa abin nan. Yanzu kaga akwai wani ya sunansa wani a nan Yola shi ma ya fito. Wani ya sunansa Malam kaza wa kaza ake ce masa. Na fi so na faɗi sunansa na hakika, ba na son Alhaji Ali.
Alhaji Ali.
To wannan Alhaji Ali malam ya fito yana ta zagi, yana ta raddi, wai shi a zo a zauna da shi wai kaza. Na ce oh jiyo dan Allah, wai wannan har da suka za a cin danko a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Wannan fa ƙungurmin jahili ne. Wallahi malam da ya shiga Isha FM ya haɗu da Malam Lawan, wata kalma Malam Lawan ya ce ya fassara, wallahi ya dinga duru-duru. Wallahi tallahi ya kasa fassara ta. Ya dinga duru-duru bai sani ba. Ka san jumla, ka gane, ka san jumla ismiya da jumla fi'iliya. Wallahi bai san ta ba. Wallahi bai san ta ba. Allah ya kiyaye. To wai amma shi yake cewa wai za a
To assalamu alaikum yan uwa masu albarka. A ƙarshe kafin malam zai mana kalmar ƙarshe, ina da saƙo guda, yawa ina da saƙo guda uku. Saƙo ne guda uku. Saƙon farko shine da akwai sanarwa da ta fita dangane da abin da ya shafi muƙabala. Kuma alhamdulillahi asalin muƙabalar su ɓangaren 'yan haƙiƙar Tijjaniya su ɗan anti su suka fara neman ta. Muka fitar da sanarwa akan cewa mun karɓa, kuma cikin ikon Allah alhamdulillahi su ma sun fito akan cewa sun karɓa za su. Mu ahlus sunna ta ɓangaren ahlus sunna ga mu, su kuma ta ɓangaren faira Tijjaniya haƙiƙa su ne suke wakilta. Insha Allahu shirye-shirye da tsare-tsare suna nan sun fara gudana. A duk matsayar da aka cimma ta yadda za a gudanar da ita wannan tattaunawa, insha Allahu 'yan uwa za su kasance tare da mu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine da akwai a cikin sanarwar da nai lokacin da nake bayani akan amsawa, akwai maganar da na yi ta a muqaddima akan cewa akwai wanda aka same su da wannan aƙida ta wahdatul wujud a tsawon tarihi, an kashe su, wanda wannan abu ne da tarihi ya gaskata. To sai dai shi ɗan anti na ji yayi martani tun a gurin amsawarsa akan cewa na yi attack tun kafin a tattauna, har da cewa shi wannan kisa ɗin ai an yi shi ne a babin tsangwama. To kuskuren da nake son na wajjaha zuwa gare shi akan cewa yayi kuskuren fahimta shine kisan da aka yi wa 'yan haƙiƙa ba tsangwama ba ne. A'a, kisa ne da su da kansu sun yi i'tirafi da cewa hukuncin kisa ne a kansu. Ina ji la'alla ko ya sha'afa ne ko bai kai ga tsinkayar abin ba. Misali akan wannan shine idan ya duba cikin Jawahirul Ma'ani, kaga Jawahirul Ma'ani ai ba littafin masu tsangwama ba ne. A farko farkonsa Shehu Tijjani ko in ce Aliyu Harazimi ya rubuta labari da ya gudana tsakanin Abu Yazid Al-Bastami da wasu cikin almajiransa. Suna kewaye da shi sai jazba ta kama shi. Da jazba ta kama shi sai aka ji Abu Yazid yana cewa subhani ma a'azama shani, subhani ma a'azama shani. Malam Aliyu Harazimi yake bada labari ya ce fahabu an yukallimuhu. Sai suka ji kwarjinin su masa magana akan cewa abin da yi kuskure ne.
To lokacin da shi Abu Yazid ya dawo cikin hayyacinsa ya farka daga mayan da yake ciki, sai suka ba shi labari suka ce, Abu Yazid, mun ji ka kana yi wa kanka tasbihi fa. Amsar da Abu Yazid ya ba su ba wani mai tsangwama ne yayi ba, ba wani alƙali ne yayi ba, da kansa ya ce da su, fa halla qataltumuni fi tilkal hala. Da kansa Abu Yazid, dan ka koma ciki zaka gani a cikin Jawahirur Rasail ma ya kawo wannan magaja cikin Kashiful Ilbas ko Kashiful Albas, kamar yadda Sani Kafanga yake ambata a diwaninsa.
Sannan dan tambihi a nan.
Yawwa, so Ali
sannan kai wannan bayanin ana hakaito cewa abin da malamai da mahukunta na wancan lokacin suka yi ne.
Yawwa.
Kai kuma ba a takin ɗinsa kake da zummar za ku zauna an gama muƙabala ka murƙushe shi ba. A'a, ba wannan kake magana ba. Yawwa.
Wasu suna cewa
Yawwa, kai dai zaka bayyana jahilcinsa da batan da yake kai. Wannan kuma abin da yake na hukunci a kotu ake, kai kuma ba kotu bane ba. Yau ba ruwanmu da wannan.
Amma kawai na faɗi wani abu ne da yake hakika ce ta tabbatar ta tarihi. Yawwa, tarihi ne tabbatar, sannan kuma ga Abu Yazid ya mara wannan abin baya da kansa. Yawwa, cikin Jawahirul Ma'ani yake cewa fa halla qataltumuni fi tilkal hala, me ya hana ku ku kashe ni? Kaga shi da kansa ya ce a kashe shi, nuni ga cewa hukunci shine wannan. So kaga ba 'yan tsangwama ba ne, da kansa ya ce ai masa wannan hukuncin. So kawai dai gaskiya ya sani tattaunawar ba wai irin normal tattaunawar da ya sani irin wannan ba. Kaga yanzu wannan din da ikawo a matsayin an yi attacking ɗinsa ya bari a zauna, kaga ga amsar da na bashi cewa Abu Yazid ne ya ce a kashe. Kaga abun ya saba da irin abin da Isa bai kawai na za a yi hayaniya kaza kaza a tashi. Yawa, wannan shine insha Allah. So duk yadda matsaya aka tsayar, in Allah yadda yan uwa za su ji mu a ɗan yi haƙuri kaɗan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Ni kawai abin da zan rufe da shi wata magana ce ta Imam Zuhri wanda yake cewa alallahi bayan, abin da yake na haƙƙin Ubangiji shine ya bayi bayanin abin da yake so da abin da baya so. Wa alar rasuli, abin da yake kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine at-tabligh, ya isar da wannan saƙon yanda Allah ya ce ya isar da shi. Ni da kai da ragowar mutane masu sauraron duk abin da ake jawa na aya da hadisi da maganganu shine at-taslim, mu miƙa wuya zuwa ga gaskiya duk inda take, ba tare da mun mata girman kai ko mun mata ɗagawa ba. In dai duk irin yanda kake kin mutum, in dai kaga abin da ake kawa na hujjoji, ga wanda hujjojinsa ka gamsu da su bisa ma'auninka na ilimi, kaga cewa wannan abin fa wanda ya faɗa, to kar ka kalle shi, ka kalli abin da ake karanta ma na Qur'ani da Sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.